Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Masu kallon wannan tasha, barka mu da tare da ku a daidai wannan lokaci a cikin wannan shiri na musamman kamar yadda aka saba. Shiri mai suna Magada Annaba, wanda Hujjatul Islam Muslimin Ashek Harun Abdulsalam yake gabatar mana. Akarmakallah, salamu alaikum.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To malam, muna muku barka da iso.
Barka malam, muna godiya.
So, Alhamdulillah.
Ahsantum.
Insha Allah. To alhamdulillah, masu kallo, ina muna fatan alkhairi kuma barkan mu dai baki ɗaya insha Allah. Da fatan za ku kasance tare da mu a cikin shi wannan shiri ɗin, wanda maudu'in inda muke magana a kansa shine addini da rayuwa. Wanda a zaman maki da suka gabata malam ya ƙassama mana ko ya yi mana bayani dangane da ɓangarori da shi wannan maudu'i ya shafa. Wato abu na farko shine ya shafi aƙida. Abu na biyu shine wanda ya shafi akhlaq. Abu na uku shine ya shafi ahkam, wato hukunce-hukunce na shari'a. Muna fatan za ku biyo mu domin ci gaba da shi wannan bahasi insha Allah. Akarmakallah, mun dawo zuwa gare ku.
Insha Allah.
Malam, a zama da ya gabata kun ɗauko mana wani bahasi mai gayar muhimmanci inda kuka yi bayanin cewa akwai wasu abubuwa da suke tunkuɗa mutum ya zuwa bahasi na addini. Shin waɗannan abubuwa za mu so mu ji su insha Allah.
Insha Allah. Ahsantum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد.
اللهم صل على
Na Malam Abdullah, kamar yadda kuka gabatar, bayaninmu ya kasance game da abin da ya shahi amfanin addini a rayuwa. Kuma bayanai sun gabata game da abin da ya shahi mas'aloli daban-daban game da abin da ya shahi wannan addini din. Kuma bayani ya kawo mu muna bincike game da abin da ya shahi abubuwan da suke ingiza mutum ya zamanto kenan ya yi bincike game da addinin shi.
Ahsanta.
Mun ce Allah Subhanahu wa ta'ala da ya halicce mutum, ya halicce shi kuma ya sanya wasu garizozi a cikin ainihin wato wasu buƙatu a cikin shi ɗan adam, wanda waɗannan buƙatun sun shahi buƙatunsa na ainihin wato addini, sun shahi buƙatunsa na rayuwa da abin da ya kama da hakan. Daga cikin buƙatunsa na addini akwai ainihin wato buƙatunsa na yana son ya san duk wani abin da bai sani ba. Yana son ya san abubuwan da bai sani ba, abubuwan da ya jahilta, abubuwan abin da suka shige masa duhu. Yana son ya san haƙiƙaninsu. To za mu iya ganin cewa Allah Subhanahu wa ta'ala shi ya sa wannan buƙata a cikin ɗan adam. A ko da yaushe yana ƙoƙarin ya san abin da bai sani ba, yana ƙoƙarin ya bincike. To wannan yana daga cikin abubuwan da suke ingiza ainihin wato mutum zuwa ga bincike game da addini. Cikin bayanin da ya gabata mun ishara kan cewa wannan shine abin da malamai suke kira na aƙida, garizatu hubbil istitla. Wato kenan buƙatan son sanin abin da bai sani ba. Wannan garizan tana ainihin wato cikin Na'am.
Wato ɗan adam yana da wannan abin ɗin a zuciya.
Sosan gaske. Mu yi bayani akan shi. Sannan abin da abu na biyu wanda muka ce shi ma yana daga cikin abin da malamai na aƙida suka bayani kan cewa yana daga cikin abubuwan da suke ingiza mutum ya zamanto ya yi bincike game da addinin shi, ya nemi ya san mahaliccinsa da kuma abin da ya zamanto ya hau kan shi. Abu na biyu shine watan kenan akwai garizan abin nan jalbul manfa'a, watan neman amfani, wal amn min ad-darar, da kuma samun aminci daga ainihin watan cutuwa. Watan shi ɗan adam a ɗabi'ance, gwargwadon halittan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya masa, duk wani abin da zai amfane shi, duk wani abin da zai amfane shi yana jayuwa ya zuwa gare shi.
Allahu Wato yana karkata zuwa wannan.
Duk wani abin da kuma Yauwa. Duk abin da zai cutar da shi kuma Yana nisantar shi.
yana guje.
To saboda haka idan ya ji bayanai daga wanda Allah Subhanahu wa ta'ala yake aikowa, ko wanda suka gaje Yauwa, ko wanda suka gaje su suke wannan bayanai na cewa shi addini yana da irin wannan amfani.
Wato annaba da manzanni ke.
A duniya misali yana da amfani kaza kaza kaza. A lahira ma yana da amfani kaza kaza. Sannan zai iya kare mutum daga mutum ba zai iya cutu ba misali a duniya albarkacin addini.
Mhm.
Sannan lahira ba zai shiga azaba ba misali.
Mhm, mhm.
Wannan abin zai sa ya zamanto ya jayu, ya karkata ya zuwa ga yawa.
Wato a taƙaice gata malam, yin addini yana da me ake cewa fa'idodin duniya da lahira.
Na'am. To wannan kuma shi wannan fa'idan shi yake yana daga cikin son samun wannan fa'ida ɗin.
Eh.
Wata gariza ce wadda Allah Subhanahu wa ta'ala ya halitta a cikin ɗan adam wanda take ingiza shi yana son ya san menene addinin.
To na'am.
Kuma yana son ya ɗabbaka shi don ya kai ga wannan manfa'a ɗin.
Na'am.
Sannan kuma yana son ya zamanto ya kauce ma duk wani abin da zai cutar da shi idan har bai yi addinin ba.
To ko da zai fuskanci wani takon saƙa a hanya.
Shi ne yawa.
Mhm. Zai yi haƙuri har ya kai ga wannan haƙiƙa ɗin.
To wannan na'am sosan gaske.
Mhm, mhm.
To wannan shine abin da muka ambata, muka ce malaman aƙida sun yi bayani kan cewa shi ma daga cikin abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya sa cikin ɗan adam wanda gariza ce, buƙata ce wadda tana ingiza shi zuwa ga bincike game da addininsa da kuma iltizami da shi.
Na'am. Mhm.
Sai abu na uku wanda shi ma zaman da ya gabata mun ɗan fara bayanin shi lokaci mana halinsa, kan cewa shine luzumu shukrul mun'im, watan wajabcin gode ma wanda ya maka ni'ima.
Mhm. Eh. Ƙwarai. Mhm.
Shi kan kanshi wannan kamar ɗan adam a ɗabi'ance Allah Subhanahu wa ta'ala halicce shi kuma ya sa wannan buƙata a cikin shi. Saboda haka yana fahimtar cewa duk wani wanda ya kyautata masa to yana buƙatan ya gode masa.
Allahu akbar.
Ya yi itirafi da wannan kyautatawa da wannan ni'ima ɗin kuma yana son ya gode.
Mhm. Wannan kyautata da aka. To.
To wannan ita ma buƙata ce wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicci ɗan adam da shi. To saboda haka muka ce wannan kuma hakikatan ita ma wasila ce wadda take ingiza ɗan adam ya zuwa ga bincike.
Na'am.
Saboda idan ɗan adam ya kalli kanshi tun a matakin farko ya ga irin ni'imomin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya masa na halittan shi da abubuwan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya masa baiwa da shi,
Mhm. Eh. Yamma. Mhm, mhm. Da bambanta da sauran halittu.
shi ne saboda haka yana son ya san wanda ya yi wannan aikin domin ya gode masa.
Mhm. Allah. Allah to.
Hakanan in ya ga abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya hore masa a cikin wannan doron ƙasa na ni'imomi daban-daban, abin da ya shahi
Mhm. To. Mhm. Sama kan mishi da ruwan sama.
shi ne iska, ruwa, yawa.
Ya hito mishi da rana da wata. Na'am.
Duk waɗannan ni'imomi nan da mun yi bayani kan cewa Allah Subhanahu wa ta'ala ya ishara kan a cikin Alkur'ani kan cewa da mutane za su zo na su ƙididdige waɗannan ni'imomi ɗin, to da ba su iya su kiyayewa.
Da lafiya da sauransu. Eh ƙwarai. Ba za su iya sosai. Mhm.
Kenan adadin yana da yawa sosan gaske.
Wato malam nan kuna magana in akan mutum salim ne ba wani abu ya zo ya shige daga baya ba kenan.
Shi ne wannan fitra ɗin tana ingiza shi yana son ya san wane ne ya masa wannan.
Na'am. Mhm. An mishi ni'ima yana so ya san waye mishi ni'ima dan ya gata malam.
Yanzu kaga misali, hal misali yanzu ko kyauta ne misali aka ce wani misali ya turo maka kyauta misali.
Na'am. Mhm, mhm. Ya ba da. Eh, mhm.
Bai so a san, bai so misali ba a san shi.
A sani kai tsaye, eh.
Misali wasu suna ayyuka ba su na alkhairi ba su son a san su suka yi misali.
Mhm. Eh sosai. Allah, eh ƙwarai.
To za ka samu wanda aka yi ma wannan aikin alkhairi yana ƙoƙarin ya san, ya damu dai ya san wane ne ya masa wannan. Duk da yana son ya san wane ne don ya gode masa.
Eh ƙwarai. Sosai. Mhm. Ƙwarai haka yake.
To za ka samu cewa na'am zai gode kuma ya ce yana godiya Allah ya biya buƙatu da sauransu.
Mhm.
Amma dai za ka ji cewa akwai abin da ya saura tare da shi na cewa da ya so ya san wane ne ya yi wannan.
Zai yi addu'a da fatan alkhairi. Mhm. Eh sosai dan ya ƙara gode mishi.
To wannan buƙatar tana nan dama tare da ɗan adam.
Na'am.
Saboda haka shi ne kenan Allah Subhanahu wa ta'ala in ka lura a nan wurin, kun lura a cikin wannan bahasin, Allah Subhanahu wa ta'ala da kanshi yakan taimaka ma ɗan adam domin ya zamanto kenan ya iya fahimtan shi, ya iya sanin shi, ya iya sauke nauyin da ya rataya a wuyansa.
Wato an halicce shi da wannan abin ya zo a cikin shi kenan. Mhm. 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 Allah. Na'am. Mhm, mhm.
Amma Allah Subhanahu wa ta'ala wani lutufi ne ya yi ma mutum wanda bai bashi ba. Na'am, al'amarin yana da wahala amma Allah Subhanahu wa ta'ala da duniyar jarabawa ne.
Eh.
Don babu abin da ya yi wahala yake da kuma nauyi sosan gaske zamanto mutum yana son ya san wani abu kuma bai san shi ba.
Allahu akbar. Na'am. Mhm.
To shine kamar yanzu in muka duba muka gani misali duniyan gaibi.
Eh.
Mutum wasu ababe misali gaibi ne game da mutum bai san su ba kuma bai iya sanin su.
Mhm. Mhm. Eh.
To shi kan kanshi wannan ba ƙaramin jarabawa ba ne.
Kuma yau misali kamar wannan abin da ake cewa, inda ake akwai wani wanda misali wanda yake da irtibaɗi da Allah, misali annabawa da waliyai, to za ka ga cewa misali jama'a suna zuwa wurin su don su san wani abu.
Yawa. Na'am. Na'am. Don su san wani abu.
Eh, kamar wani abu in ya same su suna ƙoƙarin su san cewa a roƙa masa da Allah ko kuma cewa menene ya sa haka, su yi tambaya don ya zama sun samu halli.
Na'am. Na'am. Shi ne. To wannan duk yana nuna kaman kenan ba su iya su haƙura da sun samu kansu cikin wani yanayi wanda ba su san menene ba, sannan ba su san menene mahuta ba.
Na'am. Mhm.
Dole suna buƙatan su yi muraja'a zuwa ga wanda ya san wannan al'amarin kuma ya san menene mahuta.
Na'am. Allahu akbar. Na'am.
To saboda haka duk yana daga cikin lutufi ne na Allah Subhanahu wa ta'ala.
Kenan ba hikima ba ce malam mutum yana ɗauke da cuta ya yi shiru ya ƙi neman halli.
Ha, ba hikima ba ne Eh, malam sai dai a ce
Ga malam. Aha. Abu na cin mutum ya yi shiru ya ƙi tahiya inda za a samu mafita.
shi ne Shi ne ba bai yi daidai da hankali ba wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba ɗan adam.
Mhm. Ba hankali ba ko kuma eh na'am ahsanta.
Kenan in muka lura da kyau kan cewa misali musamman Allah Subhanahu wa ta'ala ya nemi ga ɗan adam su yi imani da gaibi. Wato su yi imani da wani abu wanda ba su sani ba.
To. Mhm, mhm.
In ba su iya sanin shi saboda in suka san shi ya tashi daga sunan shi na gaibi kenan.
Allah. To.
To kaga sai farkon sifa na masu taqwa, Allah Subhanahu wa ta'ala ce alladhina yu'minuna bil ghaib, wanda suke imani da gaibi.
Bil ghaibi. Ya Allah. Mhm.
To yana da wahala sosan gaske.
Mm.
Amma Allah Subhanahu wa ta'ala ya sauƙaƙe ma shi mutum ta yanda zai iya ya yi wannan imani ɗin kuma yawwa kuma ya yi yawwa kuma ya yi iltizami da abubuwan da duk wannan imanin da gaibi yake buƙata na dokoki wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya tsara masa, ya kallafa masa.
Ya gamsu akan matsayin marhalar da aka yi shi. Mhm.
To saboda haka ɗaya daga cikinsu wannan ƙadiyan gode ma shukrul mun'im.
Mhm.
Allah Subhanahu wa ta'ala halicci wannan gariza ɗin tana tare da ɗan adam. Duk wanda ya masa ni'ima yana son ya san wane ne kuma yana son ya gode masa.
Mhm, mhm.
Saboda haka wannan zai ingiza masa duk wannan ni'imomin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya ma ɗan adam wanda bai iya lissafa su.
Eh.
To wannan garizan tana ingiza shi ɗan adam a koda yaushe rinƙa bincike wane ne ya masa wannan ni'ima ɗin kuma yana son ya gode masa. To kuma hanyar sanin Allahn shi kenan.
Mhm, mhm. Na'am.
Mutanen ne zai san Allah kuma ya gode masa.
Ya bincika, ya tashi. Eh.
Kuma za ga cewa duk lutfi ne na Allah Subhanahu wa ta'ala. Allah ta'ala ya taimaka masa ne.
Wallahu. Eh, wajen ganowa.
Allah ta'ala ya shimfiɗa masa hanyar da zai iya bin shi da aiko annabawa duka duk lutfi ne na Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mhm. Mhm. Allahu akbar. Na'am.
To saboda haka zai zamanto kenan mutum bai iya sanin, bai iya gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala sai in ya san Allah Subhanahu wa ta'ala. Shi sa muke cewa wala yatahaqqaq shukrul mun'im al-haqiqi wa huwa Allah ta'ala illa bi ma'rifatihi.
Mhm, mhm. Mm.
Dole sai ka san shi, ka san wanda ya maka ni'ima. Wala tatahaqqaq al-ma'rifa illa bil bahth anhu wal istidlal ala wujudihi ta'ala.
Mhm. Na'am.
Kenan wa alaihi yajibu al-bahth an ad-din. Kenan lazim ne mutum ya bincike game da addinin shi domin me yasa?
To. Mhm.
Li'annahu muqaddima lishukr. Shi watan bincike game da addinin ka san Allah, ka san addinin ka, shi muqaddima ne na gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda kuma muka ce muqaddiman wajibi shi ma a hukuncin hankali shi ma wajibi.
Na'am. Allahu akbar. Na'am. Eh, muqaddamatu wajib wajib. Na'am.
Kenan wannan kenan wannan mustawa na uku, ko mu ce mataki na uku, ko mu ce buƙata na uku wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya samar a cikin ɗan adam wanda yake ingiza shi game da bahasi.
Wato mutum sai ya san addinin tukunna, ya san me aka tsara.
Shine.
Sannan
To kuma shi gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala, kamar idan za ka yi muraja'an nusus na addinin musulunci, musamman bayanai na ma'asumai alaihimussalam, za ga bayanai sosan gaske wanda suke shajja'a wannan ɓangaren, wanda shi wanda ya karɓa wannan addini kuma ya yi itikadi da shi yana taimaka masa.
Salamullahi alaihi. Mhm.
Irin wannan bayanan suna taimaka masa na ya ƙara tabbata akan addini, ya ƙara sanin Allah Subhanahu wa ta'ala kuma ya yi iltizami da taqwa.
Na'am. Mhm.
Alal misali akwai bayani da al-Imam Ali alaihi salam yake faɗa a cikin Nahjul Balaga.
Salamullahi alaihi.
Wannan daga cikin hikimomi na Nahjul Balaga akwai hikima ta 290 wanda shi al-Imam Ali alaihi salam yake cewa law lam yatawa'adillah ala ma'siyatihi lakana yajibu alla yu'sa Shukran li ni'amihi.
Mhm. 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 Allah.
Yana cewa da Allah subhanahu wa ta'ala bai yi alkawali ba akan zai azabtar akan asasin an saba masa, to da ya wajaba watan kenan akan shi bawa ya zamanto kenan bai saba ma Allah subhanahu wa ta'ala ba domin ainihin watan gode ma ni'iman Allah subhanahu wa ta'ala.
Mhm. Mhm. To. To haka.
Watan Allah subhanahu wa ta'ala, watan shi mutum dama yana jin tsoron azaba ne. Lokacin da yake jin tsoron azaba, lokacin yake tsawatuwa dangane da abubuwan da aka tsawace shi a kai.
Mhm. Wato sai khaufu ya shige.
Watan aka hana shi, misali aka ce kada ya yi ƙarya ko kada ya yi zalunci misali.
Mhm. Mhm. Kar yayi sata, kar yayi, mhm.
Saboda haka in yayi zai fuskanci azaba misali.
Mhm.
Akan wannan asasin ne zai bari, ba zai yi sabon ba.
To.
To amma duk da haka Imam yana cewa dama Allah subhanahu wa ta'ala, watan tsawatarwan da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi, alƙawalin da ya na zai azabtar da wanda ya sa a masa saboda mutum ya tsawatu ne, saboda ya yi imtisali ne, kuma a cikin maslahan shi ne.
Na'am. Mm. Ah.
Amma Imam Ali alayhi salam a cikin wannan bayanin nashi yana nuna cewa da ma Allah bai yi wannan magana ɗin ba, to da wajibi ne ya zamanto an bi shi ba a saba masa ba.
Eh.
Me yasa?
To.
Saboda gode ma ni'iman shi.
Na'am.
Watan shi mutum ka gode ma ni'iman da Allah subhanahu wa ta'ala ya yi maka, shi kan shi yana wato wani amil ne wanda yake hana ka ka saba ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Mhm.
Da wani ma'ana yana son ya ce hiyayyen hanyar da ɗan adam zai bi wurin ya gode ma Allah subhanahu wa ta'ala akan dukkan ni'imomin da ya masa, to shine kada ya sa'a masa.
Mhm. Mhm. Eh. Allahu akbar. Ah, ba sai cewa ka yi fangana ka ce Alhamdulillah ko kuma ka tashi wani.
Shi ne saboda shi godiya ɗin nau'i nau'i ne.
To.
Misali akwai godiya yana da marhaloli.
Mhm, mhm.
Misali wanga bayan da Imam Ali alayhi salam yake yi zai iya kasancewa marhala na uku daga cikin marahil ɗin godiya.
Mm. To. Mhm, mhm.
Marhala na farko na godiya shine wanda yake fitowa daga zuciya.
Mhm. Mm.
Watan ka ga ni'ima ɗin, ka yi itirafi da ita, ka san cewa daga Allah subhanahu wa ta'ala ne kuma ka gode masa a zuciyance.
Mm. Mm, ɗaya kenan. Mhm, mhm.
Wannan mustawa na.
Mhm, mhm.
Mustawa na biyu wanda kuka ishara zuwa gare shi, ya zamanto bayan wannan itirafi da ni'ima ya zamanto mutum ya ce alhamdulillah ko ya ce ashukru lillah, misali ya furta.
Mhm, mhm. Na i'tirafi. Na'am. Mhm, mhm, mhm.
Mustawa na uku wanda shine mafi girma ainihin watan mustawa na ainihin watan gode ma Allah subhanahu wa ta'ala shine ya zamanto mutum bai sa'a ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Allahu akbar. Na'am.
Watan kenan ba dan mutum ba zai sa'a ma Allah subhanahu wa ta'ala ba dan Allah subhanahu wa ta'ala ya hana ba, kuma ba dan Allah subhanahu wa ta'ala ya alƙawalin azaba ba akan wannan sabon.
Mm.
A'a, zai bar sa'a ma Allah subhanahu wa ta'ala ne saboda gode ma ni'iman Allah subhanahu wa ta'ala.
Allah. Sura, eh.
Wato wanda ya maka duk tarin wannan ni'imomi, yauwa, bai cancance ya zamanto ka sa'a masa ba.
Wanda ya maka goma ta arziki yake cewa. Na'am. Allahu akbar.
Shine. Sannan abin da yake cewa kuma na'am,
Kenan afwan nan. Malam a nan kenan kuma wannan marhala kenan kaga tana buƙatar sani kenan sannan ka gano ma haka ɗin.
sosan gaske. Saboda shi dama bai yiwuwa ka gode ba ka sani ba.
Na'am.
Saboda mustawa ta ma'arifa za ta kasance kenan ta gabato ga ainihin watan shi wannan amaliya na godiya ɗin.
Mm. Mhm. Na'am. Mhm.
To haka ne ya zo cikin bayanan shi Imam Ali alayhi salam a cikin Gurarul Hikam. Shi ma dabin nan bayani hadisi na hikima na 3268.
To.
Shi ma ya faɗi wannan kan cewa kuma sannan shi wannan shine ma abin nan mafi ƙarancin abin da ya zama wajibi akan kenan shi mutum game da abin da ya shafi wanda ya masa ni'ima.
Mhm. Mhm.
Yana cewa aqallu ma yajibu lil mun'im alla yu'sa bi ni'matihi.
To. Allahu akbar.
Shi wanda ya maka ni'ima, mafi ƙarancin abin da ya zama wajibi mutum ya iltizami da shi shine wannan ni'iman da ya maka kada ka yi amfani da shi wurin sa'a masa.
Mm. Allah. Akramakallah a nan bahasi zai janyo mana duk da yake an ce ni'ima kenan kamar kulli ne amma da yake ita ma ni'imomin kala kala ne.
Shi shine.
Misali yanzu Allah ta iya baka kyauta ta ɗa ko wani abu daban.
Na'am.
Kenan maimakon misali ka yi ma Allah godiya ba ka janyo a zo a yi Sharholiya a saɓa ma Allah kenan ana shiga irin wannan ɓangaren koko.
Shi ne duk zai shiga wannan ɓangaren.
To.
Saboda Allah Subhanahu wa ta'ala ya ma ɗan adam ni'imomi wanda bai san iyakansu ba.
Iyakarsu ba.
Shi yasa ko a cikin abin da ma'athurat.
Wani misali kamar ma'aikata, misali Allah ya baka wani maƙami da kana ba kai gare shi ba. Kenan maimakon yanzu a zo a yi kaɗe-kaɗe, a yi raye-raye, a yi shaye-shaye. Maimakon a yi wannan kenan ka.
Yauwa, ka gani shi shine Allah Subhanahu wa ta'ala ya maka ni'ima, maimakon ka gode masa sai ka sa masa.
Eh.
Watan wani shine zai zamanto kenan kaman kafurce ma ni'ima.
Inna lillahi. To ga to inna lillahi.
Wanda shi kan kanshi yana da akwai ainihin watan azaba a kan shi.
Eh, na'am.
Kamar dai zo cikin aya, la in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi la shadid.
Mhm. La azidannakum. To. Inna azabi la shadid.
To kaga kenan lokacin da mutum ya Allah Subhanahu wa ta'ala ya mutum ni'ima, abin da ya zama wajibi a kan shi ne ya gode masa.
Inna lillahi. Mhm.
Kuma gode masa shine kada aƙalla ɗin shi shine kada ya saɓi Allah Subhanahu wa ta'ala da wannan ni'iman da ya masa.
Kakkasa. Allah ka a saɓa ma Allah shine. To na'am.
Misali Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mutum ni'ima na lahiyan jiki.
Mhm. Eh, na'am.
Allah ta'ala baka ya halicci mutum, ya ba shi ƙarfin jiki, ya ba shi lafiya. Kada ya yi amfani da wannan wurin sa'a ma Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mhm.
Ko Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mutum ya masa kyawu, misali musamman ɓangaren ainihin wato ɓangaren maza da mata duka.
Mhm.
Allah Subhanahu wa ta'ala musu ni'iman kyawu.
Mhm, mhm. Mhm.
Wasu sai su yi amfani da wannan maimakon su gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala.
Inna lillahi. Ah, eh.
Sai su yi amfani da wannan su ga cewa hanyar saɓo ya kamata su sa wannan kyawu ɗin nuna kai da abin da ya kama da haka.
Mm. Inna lillahi. Alfahari da sauran.
Ko Allah Subhanahu wa ta'ala ya ba mutum dukiya, ni'ima ce.
Eh, eh ƙwarai.
Maimakon ya zamanto ya sa su cikin hanyar alkhairi, sai ya zamanto ya taimaka mabukata, sai ya hudda haƙƙoƙin Allah Subhanahu wa ta'ala da haƙƙoƙin talakawa a cikin wannan dukiya, sai ya zamanto ya yi amfani da shi wurin buɗe wuraren sabon Allah Subhanahu wa ta'ala.
Eh, ya taimaka ma talakawa. Mhm. Mhm, mhm. Inna lillahi. Wurin saɓon Allah. Ya Allah. Inna lillahi.
Kaga kenan ba maganan godiya cikin irin wannan ayyuka ɗin.
Godiya na. Na'am.
Sannan kuma za ka cewa masadik ɗin shi suna da yawa sosan gaske. Shi duk wani ni'ima da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi maka, to abin da ya cancanta shine kai amfani da wannan ni'ima ɗin ka bauta ma Allah Subhanahu wa ta'ala.
Na'am. Mhm.
Kada ka yi amfani da wannan ni'ima ɗin ka sa ma Allah Subhanahu wa ta'ala. Domin idan ka bauta ma Allah Subhanahu wa ta'ala da wannan ni'ima ɗin, to shi ya misdaki ne na godiya ga wannan ni'ima ɗin.
Na'am.
Kuma wannan zai sabbaba Allah Subhanahu wa ta'ala ya ƙara maka akan ni'ima.
Eh.
Saboda abin da yake ƙara ni'ima kuma yake dawamar da ita, gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mm, ƙwarai. Mhm. Na'am.
Amma idan mutum ya kafurce ma ni'iman da Allah Subhanahu wa ta'ala ya masa, bai yi itirafi da ita ba, yana ganin ma cewa shi dubaran shi ne ko iyawansa ne ya ba shi, to saboda haka Allah Subhanahu wa ta'ala zai bar shi da kanshi.
Yayi ko oho, yayi biris. Mhm. Mm. Ya Allah.
Saboda haka zai zamanto kenan kuma wannan ni'ima ɗin yana gani ya zamanto ta kubce, ko ya zamanto ba zai amfana da ita ba, ko kuma ta ya zamanto azaba mai raɗaɗi yana jiran shi ran ƙiyama.
Inna lillahi. Inna ta tafi wajen wasu. Mm. Inna lillahi wa billah. Wato sai ya koma yana cizon hannu kenan malam.
Shi ne, shi ne. To saboda haka a babin akhlaq sosai hadisai sun zo suna irin waɗannan bayanan, kuma mutum zai iya gani abin nan bayanai da dama wanda malamai suka yi. Haka ma hikima ma ta 330 a Nahjul Balaga, shi ma Imam Ali alayhi salam cikin bayanansa yana faɗi yana cewa aqallu ma yalzumukum lillahi alla tasta'inu bi ni'amihi ala ma'asihi.
Mhm. Na'am. Allah.
Mafi ƙarancin abin da ya lizimce ku ya zama wajibi a kan ku game da Allah Subhanahu wa ta'ala shine kada ku nemi taimako da ni'imomin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya muku akan sa'a masa.
Ya Allah. Akramakallah, yanzu za mu ga wani lokaci, me yake cewa wani ma sai ya ta ganin kamar in Allah ya mishi kuɗin idan ko ya manyanta misali sai ka je yana ta nadama ko kuma ma'ana yana nuna takaici wai ina ma a ce lokacin yana cikin ƙurciyar shi misali waɗannan abubuwa kuɗaɗe suka zo.
Na'am.
Sai yana ganin kamar lokacin za a yi bashasha, za a more hamma misali wasu.
Shi ne kamar yana ganin lokacin da shi ne ai abin nan.
Eh, kamar sai an yi saɓon Allah kenan. Akramakallah. Wal iyazu billah.
Watan idan shi rayuwar ɗan adam bai taƙaita ba ga wannan rayuwa na duniya kaɗai ba.
To.
Shi Allah Subhanahu wa ta'ala duk abin da yake yi akan asasin hikima ne yake yi.
Na'am.
Kuma abin da ya kamata shi mutum ya fahimta.
Na'am.
Shi so da yawa mutum zai ɗauka kan cewa da Allah zai mai abu kaza, To da hakan ɗin shine daidai.
Mhm.
Da Allah ta'ala bai masa abu kaza ba.
Ah, ta yi, misali.
Misali da shi ne, yauwa, shi ne yauwa.
Eh, da yana matashin kuɗin su zo kuma ya zama wal iyazu billah an rasa lahira.
Saboda haka shi Allah Subhanahu wa ta'ala ya san cewa wani lokaci ne ya kama, kuma kada mutum ya manta shi ya sa ma'arif ɗin addini suna da yalwa sosan gaske kuma suna da irtibati da junansu.
Yake munasib. Na'am. La hawla.
Duk lokacin da kake wani bahasi sai ga wani bahasin ya shigo.
Mhm. Wani bahasi ya shigo, eh, na'am.
Kamar abin da ya shahe bahasin jarabawa.
Eh.
Kamar mutum ya duba kan cewa shi wannan duniyan baki ɗaya wanda mutum yake ciki, Allah Subhanahu wa ta'ala ya halicce shi kuma ya halicce mutuwa kuma ya halicce rayuwa.
Mhm. Mhm. Eh.
Amma ya ce liyabluwakum ayyukum ahsanu amala.
Eh, ƙwarai. Mhm, mhm, mhm.
Shi wannan jarabawa, duniyan jarabawa da kuma ayyukan jaraba a koda suna tare da mutum.
Mhm. Mhm.
Cikin ƙurciyan shi ne, cikin tsufan shi ne, yana cikin jarabawa.
Na'am. Eh. Wannan suna nan, eh.
Shi ne.
Mhm.
Saboda haka Allah Subhanahu wa ta'ala zai iya ya zamanto ya baka dukiya lokacin da kake ganin cewa baka da ƙurciya don ya jarrabe ka.
Eh. Eh. Kama zama dattijo misali, eh.
In shi ne don ya jarrabe ka ya gani.
Mhm.
Yanzu yaya za ka yi?
Ah, eh.
Za ka gode masa ko kuma bayanin da kuka yi kan cewa me yasa ma bai bashi shi ba lokacin yana cikin ƙurciya, saboda lokacin zai fi morewa a mahangan shi.
Allah ko za ka canza. Akramakallah. Eh. Mhm.
Kuma tana yiwuwa hakan shine yafi alkhairi gare shi.
Mm. To yanzu ya manyanta ɗin, yanzu ya za ka gani?
Saboda haka ba, to shine. To a nan wurin dole zai istifada da wannan duk kowane marhala da mutum yake na rayuwa zai iya amfana da ni'imomin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya masa cikin hanyar da Allah Subhanahu wa ta'ala ya shara'a.
Yaya za a bi Allah ko Akramakallah. Eh. Allah. Mm.
Na'am, in ya ce bi hanyoyin da yake ganin cewa shi a mahangan shi shine hanyar jin daɗi, to yana iya kuskurewa.
Eh. Na'am, madiyat, eh.
Sannan kuma rayuwa bata taƙaita ba ga rayuwar duniya ba misali.
Wani ya ce ai ba a more ba yanzu kawai ma misali wal iyazu billah.
Shine kenan zai iya yanzu mutum zai iya ƙiyasta ni'iman duniya da na lahira.
Allah bai yi daidai ba kenan. Mhm. Ko alama ga ta mana.
Ka gani ni'imar da take ƙarewa da wadda take dawwama ba guda ba ne.
Gaskiya ba ɗaya ba ne sosai.
Kenan idan Allah Subhanahu wa ta'ala ya baka dukiya, kana ganin a lokacin da ƙarhinka ne ya ƙare Allah ya baka wannan dukiya, jarabawa ne gare ka.
Ah. Eh. Mhm. A ga za ka gina an taimaka maka ma ka samu lahirarka.
Shi ne yanzu za ka iya itirafi da cewa wannan ni'ima ne Allah Subhanahu wa ta'ala ya maka kuma jarabawa ne ya maka, kuma ka ga cewa to yanzu ya za ka yi amfani da wannan dukiyan ta yanda zai gadar maka da ni'ima na hal abada, ko ya rage gare ka.
Mhm. Eh. Allahu akbar. Gare ka.
Saboda haka mutum
Kaman mota ce kenan aka baka ka sha. A ga ina ka za ka dosa.
shi ne. Na'am.
Shin za ka yi hanyar aljanna ko wal iyazu billah.
To saboda haka shi mutum ya kamata ya zamanto yana tunani a koda yaushe kan cewa kamar yadda misali in ka ɗauka misali wanda suke yin kasuwanci, ko da yaushe tunaninsu ya za su samu riba mai yawa kuma wanda zai ɗore.
Mhm. Mm. Eh, ƙwarai. Mhm.
Ko da yaushe zamanto al'amura suna ci gaba.
Eh, sosai.
To haka kuma al'amarin lahira shi ma.
Mhm, mhm.
Saboda haka ya kamata mutum ya zamanto yana tunanin cewa misali in dai ya samu duniya, yaya zai zamanto kenan wa ya yi amfani da wannan, yauwa, ya yi amfani da wannan duniyan da Allah Subhanahu wa ta'ala ya bashi ya zamanto ya samar ma kanshi ni'imomi masu dawwama ran ƙiyama.
Ba ita ɗaya ba ce wa ake ba da, eh. Ni'imar lahira. Allahu akbar. Na'am.
Wato ya zamanto ko da bayan wasu suna amfani da ya zo a hadisi kan cewa idan mutum ya mutu aikin shi ya yanke daga ainihin wato wannan duniya ɗin sai dai abubuwa guda uku.
Mhm. Eh. Eh.
Misali ko ya bar ɗa na ƙwarai wanda zai dinga masa addu'a, ko ya bar ilimi wanda zai amfana mutane, ko kuma ya bar wani abu mai amfanin mutane kamar sadaqatul jariya.
Mhm. Mhm. Ƙwarai. Mhm, mhm. Eh, ƙwarai. Sosai, sosai. Mhm, ƙwarai.
Ya gina abubuwan da za su amfane shi, za su zo masa da lada.
Sosai. Mhm, mhm.
To kaga kenan irin wannan ya kamata mutum ya yi tunani a kansu, yauwa, yauwa.
Akwai saura dai. Akwai sadakatar jariya in ma, eh, wa'ancan.
Ya zamanto ya sa dukiyan shi da ko bayan mutuwan shi lada da kuma alkhairin shi da albarkan shi zai isa zuwa gare shi.
Allahu akbar. Za su riƙa iske shi. Allahu akbar. Na'am.
To wannan kenan. Kenan kar mutum ya ɗauka kan cewa kawai shi yanda yake so shine daidai.
Ko kuma kai zama yana da ƙuriciya misali inda ce yana so yayi wani saɓon bai da dama, amma yanzu tun da kuɗi sun zo kenan kai ya ji cewa to yanzu fa akramakallah ya tada ya tuban mazuru za a je.
Na'am. Shi ne misali ko da shi ne misali wani zai ga cewa to shi ba ma saɓon yake son yi ba misali.
Eh.
Shi yana ganin lokacin da yake da ƙurciyar nan yake da ƙarfi, to da Allah ta'ala zai bashi to zai bi hanyoyi ne wanda yake ganin ba su saɓa ma addini ba.
Mm. Mhm.
Amma ya ji daɗi tunda ai akwai wannan hanyoyin Allah Subhanahu wa ta'ala bai haramta maka ni'imomin duniya ba.
Eh, eh. Mhm, mhm. Eh. Mhm, mhm.
Wanda suka halatta gare ka.
Mhm, mhm.
Saboda haka duk kana da hali a wannan lokacin kana ganin za ka iya bi wannan hanya.
Mhm.
Shi ne muka ce nan wurin dole bahasi na jarrabawa yana shigowa.
Eh, jaraba dai tana ko an tsufa ko ba a tsufa ba.
Eh, sorry. Tana iya lokacin da shine lokacin da Allah Subhanahu wa ta'ala zai baka wannan dukiyan tana yiwa ka saki hanya.
Na'am. Mhm. Mhm, mhm. Ahsantum malam.
Yanzu ma da Allah ta'ala ya baka yana jarraba ka ne gani yaya za ka
Mhm. Allah. Ba wai an manta ba ne ko kuma an gafala ne.
yi. Shine duk abin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya yi akwai hikima a cikin shi kuma hakan shine daidai.
To, na'am. Ahsantum malam.
Wannan kenan.
Malam, muna godiya ƙwarai sosai.
Kamar lokaci ya yi to insha Allah.
Ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi.
Khairan insha Allah.
Da fatan za ku ɗan sarara.
Sallah. Insha Allah.
Insha Allah. Ahsantum. To masu kallo, sakamakon lokacin da aka fidda ma wannan fili na tafiya hutu, za mu tafi. Da zarar mun dawo insha Allah za a mu haɗa ku da malam, ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo, sannunmu da dawowa. Muna fatan kuma kuna kusa domin ci gaba da kallon wannan tasha taku Alwilaya TV Hausa. Da fatan shirin yana ƙayatar da ku insha Allah. Za mu koma wajen malam domin ci gaba da shi bahasin da muke yi a kai, wato abubuwan da suke tunkuɗa mutum ya zuwa bincike addini na gaskiya. Za fatan za ku biyo mu insha Allah. Malam, mun dawo zuwa gare ku insha Allah.
Na'am. Na'am.
Mhm.
Kenan kamar yadda muka yi bayani cikin bayanai na Ma'asumai alaihimus salam, musamman al-Imam Ali alaihi salam, kan cewa lazim ne zamanto kenan mutum ya gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala akan dukkan ni'imomin da ya masa.
Mhm. Mhm. Na'am.
Kuma kada ya zamanto kenan ya yi amfani da ni'imomin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya masa ya saɓi Allah Subhanahu wa ta'ala da waɗannan ni'imomi ɗin.
Mhm. Mhm.
Saboda haka gode ma Allah Subhanahu wa ta'ala shine ya zamanto mutum ya yi amfani da waɗannan ni'imomin da Allah Subhanahu wa ta'ala ya masa, ya zamanto ya sa su a cikin hanya na addini na Allah Subhanahu wa ta'ala wanda zai ƙara haƙaƙar da biyayyan shi ga Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma ɗa'an shi ga Allah Subhanahu wa ta'ala, wanda kuma zai gadar masa sa'ada duniya da lahira.
Mhm.
Kenan kada ya zamanto mutum ya kafurce ma ni'ima.
Ya ga ni'ima ɗin nan.
Shi shine ya zamanto kenan maimakon mutum ya yi amfani da ita wurin ya zamanto kenan ya bi Allah, sai zamanto ya ta yi amfani da ita wurin sabon Allah Subhanahu wa ta'ala.
Ina ne.
Sannan kuma yana buƙatar ya zamanto mutum ya yi koyi da Allah Subhanahu wa ta'ala a cikin ɗabi'u na Allah Subhanahu wa ta'ala, kan a cikin sifofi na Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mhm.
Watan kenan Allah Subhanahu wa ta'ala yana ma bayansa ni'ima, ni'imomi da yawa kuma wanda asasan ba su iya su gode.
Mhm. Mhm. Eh. Allahu akbar.
To kuma ba shakka darasi ne ga su bayan Allah Subhanahu wa ta'ala wanda su kuma yi ma ni'ima fiye da sauran bayan shi.
Mhm.
Dun dai kuma jarabawa ne, ya kamata su yi koyi da Allah Subhanahu wa ta'ala su ma wurin ni'imta ma ainihin watan sauran bayan Allah Subhanahu wa ta'ala waɗanda ba su da.
To.
Muna iya ganin cikin irin yanayin da mutane suke wani lokaci na rashi. Misali akwai mutanen da za su iya su samar da wani yanayi wanda za su samar da aiki ko kuma masana'antu wanda za su taimaka wurin warware matsalan ainihin watan rashin aikin yi a cikin al'umma, musamman ga matasa.
Mhm. To, eh.
Amma kuma ba su yi.
Wato gwamnatoci ko sarakuna ko masu kuɗi.
Ko masu kuɗi.
Mhm, mhm.
Saboda haka kowanne da mauƙiyan da yake da shi a cikin mujtama, tun daga abin da ya shahi gwamnatoci har ƙasa.
Na'am. Eh, na'am.
Duk wanda ya samu wata fursa, wani dama, to abin da ya kamata ya zamanto ya kamata ya tunani ya ga cewa yaya zai yi ma na ƙasa gare shi hidima wanda su ba su samu wannan daman ba.
Eh, mhm. Allah ya hidimta musu, ya samo musu da aiki.
Ya hidimta musu shine mai zamanto in har al'umma ta ginu.
Na'am.
Don shi yasa duk wannan bahasin da muke game da abin da ya shahi amfanin addini a rayuwa, in har mutum bai fahimci irin waɗannan mas'aloli ba cikin addinin shi, bai amfana da shi.
Eh. Eh, na, eh. Allah inna lillahi.
To yana daga cikin bahasin da yake da amfani sosan gaske ya zamanto shine kaga kenan idan ya zamanto ka taimaka ma misali matasa da aikin yi, to ba ƙaramin aiki ba ne ka yi.
Zama kashe wando ya raba. Mhm, mhm. Al'umma. Mhm. Aikin maza da mata. Mhm. Allah.
Sannan kuma hakikatan koyi ne da Allah Subhanahu wa ta'ala.
To. Mhm. Eh, Allahu akbar.
Inda Allah Subhanahu wa ta'ala ke ni'imtarwa akan yake bayan yake hore musu shine kai ma yanzu ta hanyanka ka zama wani ainihin watan wasila wanda Allah Subhanahu wa ta'ala zai gudanar da alkhairi ta hannayen shi.
Na'am. Ah, Allah da yake bayansa ni'ima, ya masa kaza, ya masa kaza. Kenan kai ma in ka zo. Allahu akbar. Allah. Ta hannun Allah.
Na'am.
Na daga cikin addu'o'i na ma'asumai alaihimussalam wanda suna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya sanya su daga cikin wanda Allah ta'ala zai gudanar da alkhairi a hannunsu.
Salamullahi alaihim. Mm. Na'am.
Wanda kuma shine
Wato kar ka zama me ake cewa, abu in ya shigo hannunka fitar shi sai da du'a.
Shine kaga kaman suna shine kaman suna cewa kada ya zamanto ka datse hanyar ruwa.
Wato ƙanƙamo kenan ga. Eh. Hanyar alkhairi, eh.
Shine misali ruwa suna gangarowa zo gonanka, maimakon ya zamanto kai ma ka bari su je gonan wani, sai zamanto ka datse.
Mhm. Eh. Na'am. Ka bar su sun wuce ga eh. Inna lillahi.
To kusan wannan abin shine yake haifar da azaba a cikin al'umma. Saboda duk wanda bai rahama Allah ta'ala shine al'umma idan ba su tausayin kansu, ba su tausayin junansu, Allah ta'ala ba zai saukar da rahaman shi ba a kansu.
Inna lillahi. Eh, ba tausayi, eh. Mhm. Mhm. Eh. Rahamarsu. Inna lillahi.
Saboda haka yana buƙatar ya zamanto mutane sun koyi wannan a cikin addinin su, ya zamanto su a ko da yaushe su wasila ne zuwa ga samun alkhairin wani. Zamanto mutum yana tunanin kan cewa shi a ko da yaushe shirye yake idan har buƙata ta biyo ta kanshi na warware matsalan wani, ya zamanto ya yi sa'ayi a kanshi.
Mm. Allah, wato yayi farin ciki da haka.
Shine.
Akramakallah, mishkila ɗin wani lokaci, wani misali in ya samu kamar miliyan 1, to shi yana tunanin ya za ta zama miliyan 2.
Saboda na'am.
Kamar ba tunanin ba cewa to eh.
Wannan ba matsala ba ne saboda ai duk neman ci gaba ne.
A wai kullum gaba yake kallo, eh.
Yauwa, neman ci gaba ne. Wannan abin ba matsala ba ne, amma yayi tunani kuma tare da wannan, yaya kuma zai taimaka ma wani wanda shi ma zai zamanto ya fa'idantu.
Mhm. To ya fa'idanta. To ga ta malam.
Ba mutum guda ba, mutum biyu ba.
Ba kullum ka riƙa tun.
Gwargwadon abin da yake iyawa, gwargwadon mustawan shi.
Mm. Mhm.
In kaman shine mun taɓa wannan bahasin kan cewa bahasin yaƙi da talauci a ƙasashen musulmi
Eh. Mhm, mhm. Ina kwana.
ana iya ya zamanto an warware shi ta hanyar waɗanda Allah subhanahu wa ta'ala ya yi ma arziki, ya yi ma ni'ima na shi ne yauwa suna iya banda ma wannan janibin shi wannan kan wajibi ne dole su fitar.
Akramakallah. Eh, sosai. Taimakekeniya, eh. Mhm. Ƙwarai sosai. Da kuma haƙƙoƙa da Allah ya ambata, mhm. A fitar. Mhm. Abin da ya shahi kumsi, zakka, eh, da sauransu.
In ba su fitar ba shine akwai azaban Allah wanda yake jiransu.
Eh.
Amma abin da za su yi na ihsani wannan wanda zai zama musu sadaqatul jariya a bayan mutuwansu ma
Mhm, mhm. Taimakekeniya, eh.
zai zamanto kenan wannan alkhairin ya riske su.
Ya ci gaba.
Da yawa daga cikin magabata sun samar da irin wannan hanyoyi ɗin alkhairi da suka taimaka ma dubunnan mutane wanda suka hidda su cikin ƙunci da wahala, wanda kuma ba su gushe ba suna musu addu'a.
Mhm. Mm. Allah. Akramakallah, za mu ce nan wurin kenan irin wannan mutum in yana so ya yi, kenan zai duba jihar su ne ko garin su, su haɗu tare da wasu hakan ga ya janyo su ya
Na'am. Duk inda kake nan yake da aulawiya.
to.
Inda ka samu kanka misali abin alkhairi ba aka ɗauke shi ka kai shi nesa ba, alhali ga na kusa suna buƙata.
Eh. Eh, na'am. Suna buƙata. Na'am.
Saboda haka duk inda ka samu kanka aikin alkhairin da za ka yi, za ka dubi mabukata wanda suke da buƙata, ya zamanto ka warware musu buƙatansu.
Eh. Mhm.
Kuma ya zamanto warware buƙata na ƙoƙarin gina mutane ta yanda za su tsaya da kansu, su ma su iya warware matsalolin wasu.
Na'am. Eh, na'am.
Ba kawai biya buƙatan ba da zai zamanto iya mutum ya ci kawai shi na rana ɗaya ya wuce ya ƙare.
Na rana ɗaya. Eh.
A ka kama hannun mutane ta yanda za su iya su ma su zama wani abu, su ma na ƙasansu shine saboda darasi ne ake ba, tarbiyya ne.
Akramakallah, da ke na rana, eh, na'am. Su ɗago. Allah, eh, na'am.
Duk lokacin da ka kama hannun wani ya zama wani abu shi ma haka zai ko saboda abin da aka koya masa haka ake yi.
Ka ɗago shi, eh. Allah, eh.
To saboda haka wannan ba ƙaramin abin nan tarbiyya ba ne na addini wanda shi sa su addini yake kwaɗaitarwa sosai wannan janibin na godewa.
Na'am. Eh.
Ba kawai gode ma Allah subhanahu wa ta'ala. Misali akwai anishkurli,
Wal walidayk.
yauwa. Saboda misali iyaye, gode ma iyaye.
An mhm. Mhm. Eh, na'am.
Sannan kuma akwai ɓangaren abin da ya shahi gode ma mutane.
Eh, ƙwarai.
Ka gane ko?
Mhm, mhm.
Cewa misali ya zo a cikin ruwa kan cewa wanda bai gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bai gode ma mutane ba zai gode ma Allah subhanahu wa ta'ala.
Man la yashkur. Mhm. Mhm. Man la yashkur Allah la yashkur nas. Eh, mhm, mhm.
Wannan kenan su ma mutane za su yi abin da za a gode musu.
Allahu akbar.
Kuma shi kan kanshi wannan ma'arufi na wasu tarbiyyansu bai kai mustawan da duk abin da aka yi musu, aka yi musu. Kamata yayi mutum in ya tarbiyyantu a cikin addini ya zamanto in wani ya masa alkhairi ya gode.
Na'am.
Wasu suna jin nauyin wannan yana musu wahala.
Wani bai yana ba ya godiya ko
Wani sai kai masa alkhairi kuma ya yi shiru bai zai ce komai ba.
Allah, inna lillahi.
Kamar ma misali shi ne akwai da yawa wanda ake musu hidimomi masu yawa gaske masu ƙima a rayuwa kuma ba su ce komai ba.
Hmm? Kawai an ba shanu ciyawa. Akramakallah. Eh. Mhm. Ya Allah.
Wannan ya sa a tarbiyya Na addini. Kuma yana daga cikin shine yana daga cikin miyagun ɗabi'u wanda ma'asumai alaihimussalam ma suna neman tsari
Ba salim ba ne in ka ga mutum haka. Eh. Allahu akbar.
daga ainihin wato wannan ɗabi'u.
Na'am.
Zamanto an maka alkhairi baka gode ba.
Inna lillahi. Salim alim.
Shi ne kai kawai shi ne.
Shiru kake ji.
Na'am, misali mutum ba zai yi alkhairi ba saboda a gode masa.
Mhm.
Shi ɓangaren shi zai yi ne saboda Allah Subhanahu wa ta'ala, amma kai da aka yi ma alkhairi wazifan ka ne ka gode.
Eh. Shi ga kai na eh. Mhm, mhm. Ka yi bincike ka gano wanda ya maka.
Shi ne ka gode.
Eh.
Saboda haka zai zamanto kenan wannan wani hanya ne na dawamar da wannan ni'ima ɗin.
Naka.
Sau da yawa kuma za ka cewa idan mutum bai gode ba sai a ce masa to ya ga na gaba misali.
Allah. Mhm.
Ba sai an baka ba sannan kuma za ka yi shiru misali.
Eh, ka inna lillahi. Ah, ko eh sosai.
Kamar shi kan kanshi shine shi kan kanshi ya yanke ma kansa ci gaban wannan alkhairin saboda bai gode ba.
Alkhairi. Inna lillahi.
Nafsu shay an ce la in shakartum la azidannakum.
Ah. Allahu akbar.
Shine, shine, shine.
Mm. Godiya sosai ba
Saboda haka misali lazim ne wannan koyarwa na addinin musulunci ne.
wa amma bi ni'mati rabbika.
Sawa'an mutane fahaddith, sawa'an mutane ne ko Ubangiji.
Allah. Mm.
In ka ga ni'ima lazim ne ka gode.
Eh.
Kuma wannan zai sa ni'iman ya zamanto ta dawwama kuma ta bunƙasa.
To dawwamiya ta ci gaba. Mhm. Na'am.
Rashin yin haka kuma yana iya kawar da ni'ima ɗin kuma ya zamanto kenan ya kai mutum zuwa ga azaba.
Inna lillahi. Mm-mm.
To saboda haka ya zamanto mutum yana koyi da wannan sifofi na Allah Subhanahu wa ta'ala. Idan Allah ta'ala ya masa ni'ima shi ma ya yi ƙoƙarin ya yi ma wani.
Mhm.
Kada ya zamanto ya tsai da abin ɓangaren shi kawai.
Ba marsisi ba. Mhm.
To wannan kuma zai taimaka wurin warware da yawa daga cikin matsalolin da ake fama da su na yau da kullum na rayuwa.
Mm.
Da yawa daga cikin mutane yau Allah Subhanahu wa ta'ala ya musu hanyoyi na alkhairi, amma kuma babu wani abin da suke yi, wani abu wanda suke yi na ganin cewa sun warware wa mutane matsalolin da suke ciki. Kamar wani na ganin cewa shi bai ma kamata ya zamanto an kai gare shi ba ne, ko kuma bai kamata ya gwada ma wani hanyar da zai samu mahuta ba a cikin rayuwan shi saboda ta yi wasu dalilai da aka gare shi, an tajruba ɗin da aka gare shi.
Mm. Na'am. Mm.
Na'am, ya yi mu'amala da wani bai ji daɗin shi misali, wani ya maida masa da mummuna shine kamar misali wani ka mai alkhairi maimakon ya gode maka kuma ya maida maka da alkhairi sai ya maida maka da mummuna.
Eh sosai, wasu suna da riƙo a zuciya an musu abu ba lahiya.
Akwai irin waɗannan mutane.
Eh, eh kamar eh sosai.
Eh, wannan kuma bai kamata ba ya hana ka, ya zamanto ka yanke.
Ya sarar da kai ko ya kashe maka gwiwa.
Saboda shi aikin alkhairi in dai ka samu ahalin shi to fa biha.
Na'am.
Abin da ake buƙata kenan. Kuma ba ka samu ahalin shi ba to kai ne ahalin shi.
Allahu akbar.
Kai ne ahalin shi.
Na'am.
To wannan duk cikin koyarwa na addinin musulunci muna da irin wannan bahasosin sosan gaske.
Wato mana afwan nan za mu iya cewa kamar masu taimakawa a cikin al'umma ko dangi ko 'yan uwa ko kuma suna hidima ga ƙasa, kar su gajiya da cewa ko da wasu ba su musu yadda ya kamata ba, misali alaƙalli shukur ɗin ko kuma a saka musu da ce ai da wani manufa ma aka ba su sai a musu mummunan zato kenan kai da kashe musu gwiwa ko zuciya ce su daina.
Na'am. Sosan gaske. Shi ne. Na'am, su ci gaba da ayyukan alkhairinsu. Yauwa. Shi ne wannan kada ya zamanto ya hana mutum kenan. Mutum shi kana yin abin ka dama saboda Allah kake, kana neman yardan Allah Subhanahu wa ta'ala.
Mhm. Mhm.
Saboda haka ka yi jin daɗin wannan aiki. Saboda duk aikin da mutum yake yi saboda Allah, wannan aiki yana da daɗi sosan gaske.
Na'am. Mhm, mhm.
Sawa'an mutane sun gode maka ko ba su gode maka ba.
Na'am, eh.
Misali innama nut'imukum liwajhillah misali.
Liwajhi Allah la nuridu minkum jaza'an wala shukura.
Jaza'an wala shukura.
Na'am.
Misali kaga su ba su buƙatan mutane su gode masu.
Su zo su gode musu eh.
Shine amma su mutane wazifan su ne su gode an musu aikin alkhairi.
A kenan ko akwai wazifa shi.
Shine.
Na'am.
Saboda haka kenan mutum shi in ahalin alkhairi ne ci gaba da aikin shi.
Mm.
Sawa'an ya haɗu da wanda zai gode ko bai haɗu da wanda zai, shi ya ci gaba da aiki.
Mhm, mhm, na'am.
Ya san me yasa yake yi. To saboda haka a addinance muna da abubuwa da yawa wanda za su taimaka wurin ganin cewa an hita daga mummunan yanayin da ake na rashi da talauci.
Mhm, mhm.
Amma abin takaici ba a yi amfani da shi ba. Kuma abin da ya kamata ya zamanto kenan an lura da shi sosan gaske.
Mhm. Na'am.
An amfana da shi. To shi sa wannan bahasin kamar mun ga bahasi ne wanda yana da faɗi sosan gaske.
Gaskiya.
Wani ɓangaren shi da irtibati da aƙida na musulunci kamar wajabcin gode ma wanda ya maka ni'ima, irtibatan shi da Allah Subhanahu wa ta'ala da kuma sanin Allah Subhanahu wa ta'ala da iltizami da addinin shi.
Mhm, mhm, mhm. Mhm.
Da kuma wani janibi yana da irtibati da akhlaq da kyawun ɗabi'u da kuma yanayin zamantakewa na al'umma da kuma abin da zai ƙarfafa wannan dangantaka da kuma bunƙasa wannan dangantaka da kuma sanya alkhairi a cikin shi.
Mhm.
To duk wani bahasi ne wanda ya kamata ya zamanto kenan musulmi sun ba shi muhimmanci kuma a lokaci guda suna su amfani da shi ma Wurin kira zuwa ga addinin Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saboda shi kira zuwa ga addinin Allah Subhanahu wa Ta'ala bai taƙaita ba ga misali wa'azi shine ko abin da ya kama da haka.
Allah. Sai ka shiga gidan rediyo ko TV.
Shi idan ya zamanto mutum zai ɗabbaka wannan karantarwa na addinin Musulunci ta fuskacin shi da ya dace, to ba shakka zai zamanto kenan ya kai ga natija.
Na'am, ko ka. Mhm. Wasu sun tasirantu ko?
Saboda idan ya zamanto kamar yanzu mutum ya duba kan cewa misali ni'iman da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya masa, ya yi ƙoƙarin shi ma ya ni'imtar ma sauran bayi na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm. Mhm. Wasu.
Ko da ko waɗanda suke ba addinin su guda ba misali.
Mm. Mm.
Ya yi amfani da wannan wurin kwaɗaitar da shi zuwa ga addinin Musulunci, zai iya zamanto kenan ya jawo zuwa gare shi.
Ah, mhm. Allahu akbar. Na'am.
Saboda duk wanda yake mutum yana ɗauke da wannan fitra ɗin na cewa duk wanda ya masa alkhairi yana son ya san shi kuma yana son ya gode masa.
Allah, eh.
Kuma idan mutum ya lura cewa misali ka masa aikin alkhairi kuma addinin ku ba guda ba, yana daga cikin abubuwan da zai sa ya zamanto ya karkata.
Ya iltifati ya ce me yasa yayi wannan abu?
Shi ne ya zuwa gare kan cewa me yasa ka yi wannan abin.
Eh.
To kaga wannan hanya ne na tabligi.
Mhm, mhm.
Shi yasa ko ta'aliful qulub wanda aka yi ɓangaren sahamiyya na wanda ya dace a ba zakka, yana da wannan janibin cewa ana kwaɗaitar da mutane ne zuwa ga ainihin watan Musulunci.
Allah. Zaka. Mhm. Na'am.
Saboda ita zuciya an halicce ta, an ɗabi'antar da ita akan son wanda ya yi mata alkhairi.
Mm. Mhm. Alkhairi to.
To shine sai zamanto kenan ta hanyar aiwatar da alkhairi shi ne yawwa.
Wannan ba da haka kakka ce komai ma. Aha.
Ta hanyar aiwatar da alkhairi shine ya sa mutane su fahimce ka kuma su fahimci cewa kana son masu alkhairi, kana son amfanin su ne ba kana son ka cutar da su ba ne.
Eh. Mhm. Mhm, mhm.
Kuma su tsaya su saurari ma me kake gayawa ko kuma a ƙarshe ma ya zamanto sun jayu zuwa ga fahimtar da kake a kan shi.
Mm. Allahu akbar.
Saboda haka hanya ne mai abin nan wanda ya kamata ya zamanto masu da'awa musamman sun yi istifada da shi.
Mm. Mhm.
Amma yana da ainihin watan tasirin shi a cikin mujtama.
Wato afuwan malam.
Na'am.
A nan da'awa kenan ba sai malama ɗaya ne suke yin ta ba. Masu kuɗi ma su ma suna da'awa.
A sosan gaske. Kowa da abin da yawwa, kowa da baiwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya masa.
Wato suna tabligi, suna isar da saƙo ne. Na'am. To.
Wani Allah ya masa baiwa na ilimi, saboda haka shi ma yana iya yi infaƙin shi.
Mhm.
Ya zo a cikin riwaya kan cewa Imam Sadiq alayhi salam tafsirin ayan nan wa mimma razaqnahum yunfiqun, yana sifofin masu taqwa.
Na'am. Salamun alaihi. Na'am, ahsant. Mm.
Ya ce ai wa mimma allamnahum yabuthun. Kan cewa shi ma abin da daga cikin abin da muka ilmantar da su muka sanar da su suke yaɗawa.
Allahu akbar. Na'am.
Shi yaɗa ilimi shi kan kanshi infaki ne.
Eh. Na'am. Shi ma irfaƙi, arziki ne.
Kenan kowa mustawan baiwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya masa, in dukiya ne Allah ya bashi, ya zamanto ya taimaka ma bayan Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya yi hidima ga bayan Allah Subhanahu wa Ta'ala da wannan dukiya ɗin.
Mhm. Mhm, mhm. Eh. Mhm, mhm, mhm. Na'am. Mhm. Mm.
Gwargwado wani duk baiwan da Allah Subhanahu wa Ta'ala ya mutu. To saboda haka zai taimaka sosan gaske wurin warware da yawa daga cikin matsalolin da ake fama da su a mujtama.
Mm.
Sannan kuma mauridi ne na yarda na Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Mm.
Sannan koyi ne da Allah Subhanahu wa Ta'ala na ainihin watan sifan shi na mai ni'ima, mai ni'imar da, mai ba da ni'ima, mai ni'imtar da ainihin watan bayan shi.
Baiwa, eh.
To saboda haka abin koyi ne sosai, sosan gaske.
Mhm, mhm, mhm.
To kuma wannan yake ƙara nuna mana addinin mu ba addini ba ne kamar yadda wasu suka ɗauka. Akwai wani zaman da ya gabata mun ɗan ishara kan irin wannan bayanan.
Mhm.
Kamar wanda suke kallon addini daga waje.
Eh.
Ko wani masanin falsafa na Ingila suna kiran shi Bertrand Russell.
Mhm. Mhm. Mhm, mhm.
Wanda suke karatun falsafa sun san shi, yana da nazariyoyi daban-daban.
Mhm. Na'am.
Shi ma fahimtar shi game da addini kamar bahasosin da ya kan daurin addini a cikin rayuwar ɗan adam yana ishara kan wannan ɓangare.
Mhm. Mm.
Shi natijan da ya hita akan ta kan cewa shi tsawon tarihi gwargwadon tajruba addini ba kawai addinin Musulunci ba, shi ya ɗauki mutlaƙin addini duk addinai kan cewa kamar darar ƙinsu ya yi amfaninsu.
Duka, eh. Na'am. To.
Kamar su wannan ma'abuta addinin su ba su amfana da shi ba, kamar nisban amfanin da suke samu da shi yana da ƙaranci sosai da nisban cutuwan da suke yi da shi.
Mm. To, eh, mu abuta addini ɗin.
Kamar za ka iya ɗauka, kamar ya ɗauka a ce misali kashi 60% bai amfanan su.
Mhm. To.
Kashi misali 40% ne yake amfanan su ko ƙasa da haka nan.
Mhm.
Shi natijar da ya kai gare ta kenan.
Kenan in ka ce za ka ɗabbaƙa shi sai.
Yana ganin eh shine shi yasa duk wanda suke da irin wannan tunani suna ganin kamar addini yana hana ka ka ci gaba, yana hana ka kai ilimi, Yana hana ka ka samu arziki da sauransu da sauransu irin wannan bayanan suke.
To. Kamar halal da haram in ka za ka auna da su kenan kawai suna ganin kamar wani shamaki ne.
Shine su kamar suna ganin addini yauwa, kamar addini yana ƙayyade rayuwar mutum ne.
To mutum A irin na shaiɗan kenan, tarkiyar shaiɗan.
Su don hanyoyin buɗe yake gare su yauwa.
Freemason.
Suna ganin koma menene suke son su yi suna iya su yi, ba wanda zai ce musu a'a.
Inna lillahi.
Amma kai yanzu zaka zo ka ce addini ya hana ka.
Allah. In za ka mamaye wata ƙasa misali, ka hango wasu abubuwa gata mana kenan addini zai ce maka a'a ba haka nan ba ne, haramun ne ko bai halatta.
Shine kamar sun ɗauka kamar irin yanzu yanayin da ake ciki yauwa. To shine
A kenan kana cuta cuta ce kenan.
su kamar suke cewa menene algaya tubarrirul wasila.
A eh.
Su abin da suke hankoron su kai gare shi, to ko ma ta wace hanya ce suna iya su bi su kai gare shi, ba abin da ya dame su.
Inna lillahi. A eh, ko da abin haramun ne.
Shine wannan ba ma bahasi ba ne a wurin saboda su addinin ma ne asasan ba su itikadi da addini a matsayin wani abu wanda yake Allah Subhanahu wa ta'ala ya aiko annabawansa da shi, saƙo ne daga Allah Subhanahu wa ta'ala, tsari ne na rayuwa, ba su da wannan itikadin.
La hawla wala cewa ya
Su suna ganin kawai addinin ɗan adam ne ya ƙirƙire shi kuma saboda ko jahilcin shi ko saboda wasu masalih ɗin shi na rayuwa ko abin da ya kama da haka nan, amma ba su ba zai ƙayyade su ba.
Inna lillahi. To kaji. Ba su yarda da shi ba.
Eh, ba shine.
Eh.
To shi yana daga cikin wanda suke da wannan tunani.
Ke kuma ba su shi bai yarda ba, sannan kuma yana so ya nuna mutane ma wanda ma suke yin kenan su ma ba wani ci gaba da su.
Shine. Shine su ma ba su amfana da shi ba. To in ka tambaye shi misali menene amfanin da su suka samu, misali amfanin shi sun ce ya ce kaɗan ne misali.
La hawla quwwata. Eh.
Tana yiwa ya sa shi ɓangaren abin da ya shahi ko irin yanda idan mutum wani musiba ya same shi, addini yana taimaka mashi wannan ɓangaren na yayi haƙuri.
Mhm. Mhm. Mhm.
Kaman ka duba wanda musibobi suke samu kaman abubuwa na rayuwa misali yau da kullum ba a rasa ko a ce ana yaƙi ko a ce wata annoba ko kuma dai wani musiba dai wanda zai iya kasance ko wani ambaliya ko abin da ya kama da haka.
Eh. Mhm, mhm. Wani yani ya zo. Mhm, mhm. Eh.
Ɗan adam zai zamanto kenan yana buƙatan abin da zai ƙarfafa shi idan wannan abin ya shahe shi, wanda zai iya tahammulin shi.
Mhm, mhm, mhm.
To suna ganin ma'abuta addini mafi yawa sun yi dacewa cikin irin wannan yanayin, sun yi samun haƙuri.
Da wannan shi. Ah.
Su kuma wanda ba ma'abuta addini ba sun yi kasancewa cikin matsala kuma sun yi raki, ba su iya tahammulin waɗannan masaya kuma suna iya su ma su kashe kansu ma don su huta.
Matsala. Ko su kashe kansu. Mm. To sau su ganin kenan su akwai wanda yake ce musu yi kaza, su kenan ba mu wanda zai kai da yadda ka ga dama haka za ka tafiyar da rayuwarka kenan.
Shi ne kawai kenan su kaman komai yana buɗe ne a wurinsu. Suna ganin cewa za su iya duk abin da suke so.
Mm.
To saboda haka su amfanin da suke iya gani ko kuma wani ɓangare addini na baka kamar abotan addini za ka samu cewa suna da natsuwa. Za ka gansu da natsuwa ko da ko misali ba su da shi ko ni za ka gansu na shi ne ta wannan ɓangaren suke ganin kamar wannan addini ta nan ana akwai wani ɗan amfani wannan ɓangaren.
Mm. Mhm, mhm. Ko da wurin da zai kamata a ga sun razana. Akwai fa'ida eh. To
Amma ban da wannan suna ganin in suka auna da duk wannan furas da adda kwai cikin duniya kuma an ba su ma'abuta addini galiban ba su samun shi, to saboda haka sai zamanto kenan kawai ba su samu amfani ba kenan.
ci gaban duniya. Allahu akbar. Su kuma da suka astagfirullah.
To ka gani. To amma idan
Su kuma da suka shiga sai ga to me suka samu su kuma.
shi ne su ma'abuta addini suna raddin irin waɗannan maganganu na cewa shi addini duk inda ka ga bai amfane ka ba,
Mm. Eh. Mm.
to ɗayan biyu ne. Ko ma ya zamanto kai kana yin wani abu ka ɗauka addini ne ba ka fahimce shi ba.
Mm. Jahilci ke. Mm. Jahilci ke.
Shi ne sai zamanto shi addini ya yi dama shi kuma mutum ya yi hagu.
Mm. Baka fahimce shi ba kenan eh. Inna lillahi. Mm.
Sai saboda haka zai zamanto kenan jahilci nan wurin yana daur ɗin shi.
Mhm, mhm, mhm.
Ko kuma a'a, a maƙamin aiki, a maƙamin aiki mutum ya kuskure wurin tatbikin addinin.
Ɗaya kenan. To ba aiki. Mm.
Ya san addinin amma wurin ɗabbaƙa shi sai ya kuskure.
Ya san addini amma da inna lillahi.
Saboda haka ƙat'an ba zai kai ga natija ba wadda za ta amfane shi.
Mm, sosai sosai.
To shi sa waɗannan abin nan asasi guda biyu lazim ne ya zamanto an kiyaye su cikin addini in har ana son a samu amfanin addini a cikin rayuwar duniya da na lahira.
Mm. Allah.
Na farko dole ya zamanto shi ne dole ya zamanto mutum ya yi addini akan asasin ilimi.
Ah, bi sharɗiha wa shuruɗiha. Ɗaya kenan.
Ɗaya kenan.
Mhm.
Na biyu dole ya zamanto mutum ya ɗabbaka addini
Ya gani abin da aka faɗi cikin addini in bai zai samu ba.
yanda aka ce ya ɗabbaka haka zai ɗabbaka. Kada ya sa son ran shi a ciki.
Eh. Allahu akbar.
Kenan dama bai yiwuwa ya zamanto ka yi ka san addini ba tare da ka yi aiki da shi bai da fa'ida.
Mm, mm.
Saboda shi ilimi da aiki a ko da yaushe tare suke.
Suna da daur, eh.
Shi idan mutum ka san abu kuma baka aiki da shi, me amfanin shi?
Eh, lalle ba wata ba.
Saboda haka dole sai ka aiki da abin da ka sani sannan ne za ka ga amfanin shi. To shi ma addini hakan ne. Kana buƙatan ka san shi, kana buƙatan kuma ka ɗabbaƙa shi yanda wa yansu wannan duk bahasosan duk nan suke zuwa.
Mhm. In tansurullah yansurkum. Gat. Eh, na'am.
Saboda ai ka san yanayin da musulmi suke ciki, musamman akwai waƙi'o'i da yawa wanda suka afku.
Na'am. Eh, ƙwarai. Sosai, sosai.
Kuma tana yiwa musulmi sun jira su ga cewa sun samu nasara kuma hakan bai faru ba.
Su gane taimako. Eh, amma eh sosai.
Har ma sai ga misali wasu sun aza alaman tambaya, to ya maganan kuma taimakon Allah ta'ala. Kamar wannan aya kun ja in tansurullah ko yawa yansurukum wa yusabbit aqdamakum.
Ah, kamar lokacin aya, lokacin manzo, eh, lokacin da manzo yake mata, eh, lokacin, eh, amma hasibtum am tadkhulul jannata
To duk wannan ayoyin suna buƙatar ahsantum.
walamma ya'tikum mathalul ladhina khalaw min qablikum.
Ka gani kenan akwai abubuwa da yawa.
Ah, me ya hana kenan?
Shi misali wasu ma sun samu shubuhohi misali cikin musulmin, kuma wasu sun yi rubuce-rubuce ma musamman ɓangaren Larabawa, muwajahansu da Isra'ila na baya-baya da kuma rashin nasara.
To, na'am. Mhm, mhm. Eh. Ah, eh, na can baya shekarun baya an san su da yadda suka mata taron dangi.
Shi ne rashin nasaran da ya abin to da yawa sun zo sun sa alaman tambaya, to ya kenan ashe addinin ga ba an ce ba mu'amala ne tsakanin Allah da bawan shi.
Mhm. Mm. Kalimatullahi al-uliya wal kalimatu hiya sufla.
Misali in ka bi Allah yanda yake so to shi kuma dole zai taimake ka ya aka yi.
Al-islam ya'lu wa la yu'la. Gata mana, eh.
In kuma ka sa'a ma Allah subhanahu wa ta'ala to ba zai taimake ka, to ya aka yi kuma misali wannan suka kuskure.
Ya ake. Mhm.
To duk wannan bahasin yana zuwa kan cewa hakikatan in Allah ta'ala da ya ce in tansurullah, in kuka taimaki addinin Allah ta'ala, shine shi wannan taimakon addinin ya yake, ya ake yin shi.
Mm. Yansurkum. In tansurullah haqiqatan. Mm. To bi sharɗi ayi shuru.
Shine wani lokaci kana ka ɗauka cewa kana taimakon addini ne, alhali kana rusa shi ne.
Eh. Inna ya Allah, eh. Ƙwarai ta wani, eh, kuma kamar malam da yadda kuka hasabar ƙa'ida kuka ce ba zai ka taimaki addini dole sai da ka san shi.
Shi ne don abin da misali shi ne.
Mhm.
Saboda haka duk abin da mutum zai je ya ce yana son ya taimaka ma abin kuma bai san shi ba,
Inna kuma bai tambayi ahalin abun ba.
shine to zai zama ya ko wurin tatbiki zai zama ya kuskure, ko ma ya zamanto ya samu matsala wurin sharuɗa ko adab ko abin da ya kama da haka, sai zamanto kenan akwai matsala wannan janibin.
Mm. Ya Allah, eh, bai duba sharuɗa ba, eh. Mhm. Na'am. To.
To duk wannan buƙatar mu yi dirasan waɗannan jawanibi ɗin duka.
Mm. Mhm.
To kaga kenan wannan yana kira zuwa ga kenan dole mutum ya fahimci addini.
Mm.
To haka ma wannan ƙadiyan har ma abin da ya shahi mazhabobi ko aƙidu nafsu shay.
Mm. Na'am.
Don in ya zamanto za ka yi shi ba akan asasin ilimi ba ko za ka kuskure wurin tatbiki, natija guda ne yake ba da.
Eh. Ya Allah. To Allah ya taimaka mana ma.
Allah ta'ala ya datar da mu, ya amfanar da mu.
Amin malam. Malam muna godiya ƙwarai sosai.
Insha Allah. Ilahi amin.
Mu da yanzu za mu ce dai Allah dai yana tausaya mana, yana mana ruwan sama ne da sauran ni'imomin shi, amma in ba da kamar yadda kuka ce sasu bashirut tun daga hi misali Allah ya saukar da nizamin shi, amma in ka tambaya misali shin muna yi kamar duk abin da Allah ya ce zai ga sai a hankali.
Sosai Allah subhanahu wa ta'ala, gaskiya sai a hankali. Shi ne kuma wani shi ne
To malam muna godiya sosai, Allah saka da alkhairi.
yake hayyakum Allah.
Ana mana ishara lokacin tafiya hutu yayi insha Allah, da zarar an dawo insha Allah sai zama an buɗe layi don masu kallo kenan insha Allah.
Lokaci khairan. Insha Allah. To insha Allah.
To masu kallo, sakamakon lokaci yayi na tafiya hutu, za mu tafi, da zarar mun dawo za mu buɗe layi domin ta ba ta gudunmawa. Tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya yi magana, ku biyo mu. To alhamdulillah masu kallo mun dawo, muna fatan insha Allah kuna kusa domin ba da taku gudunmawa. Tambaya ko neman ƙarin bayani musamman akan abin da malam ya magana insha Allah. Akar makalla da alama lokaci yayi na masu kallo.
Na'am.
Kafin mu koma wurin ku, da fatan za ku ɗan yi haƙuri, zan karanta wannan saƙo da ya shigo mana daga masu kallo masu girma kenan insha Allah.
Insha Allah.
Shi wannan mai saƙon yake cewa Assalamu alaikum Malam Abdullahi Yusuf da babban baƙo mai jawabi Sheikh Harun Abdulsalam cikin shirin kai tsaye. Muna godiya sosai, Allah ya ƙara hasken makaranta. Allah ya taimaka wa Jamhuriyar Musulunci ta Iran. Naku a kullum Sa'id Bomo Zaria. To Malam Sa'id Bomo Zaria muna godiya sosai da wannan saƙo naka insha Allah. To akar makalla kafin mu samu kira zan ce zan mu dawo wajen ku domin ƙarin samun wasu bayanai ko kuma irshadata akan wannan maudu'i ɗin da kuke kawo yadda kuke ta madai bayani. Shi wannan maudu'i ya shafi kamar yadda sunan shi yake kenan, da sunan shi yake tafiya, ma'ana addini da rayuwa.
Na'am. Na'am.
Ma'ana duk wani abin da muke gudana cikin ita wannan duniya Kenan akwai yadda addini ya tsara mana, akwai abin nan irshadi da Allah ta'ala ya turo aka mana ta hanyar manzannin shi.
Na'am.
Kenan in mun kauce ma wannan abu, wal iyazu billah, ba za mu samu duk alkhairan da ake faɗi ba, cewa gashi cewa Allah zai ba da haqqan alaina nasarar mumini, kuma ko kuma cewa in yansurkum Allah fala ghaliba lakum ala inna nasarallahi qarib.
Na'am. Na'am.
Misali wa yansuruka Allah nasran aziza.
Sosai. Na'am.
Kenan duk irin waɗannan ayoyi kenan idan ba a ɗabbaka wannan abubuwa za a ga shi ba kenan.
Ƙwarai. Lallai haka ne, haka ne.
To.
Dole ana buƙatar ya zamanto kenan an kai ga ɗabbaka shi addinin yanda yake kuma yanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya umarni. Kamin ya zamanto kenan an kai ga waɗannan nata'ij da ake hankoro na nasara.
Na'am.
Domin za mu iya ganin cewa ba lalle ba ne ya zamanto so da yawa wani lokaci tunanin da mutane suke yi.
Na'am.
Kaman ɓangaren mun ɗauki ɓangaren abin da ya shahi yaƙi misali.
Eh.
Mun kun ka wannan ayoyin cewa in yansurkumullahu fala ghaliba lakum ko kuma in tansurullah yansurkum.
Mhm. Wato ɗaya ne daga cikin eh haka ne. Mhm, mhm.
Janibin abin da ya shahi samun nasara akan maƙiya.
Eh.
Akwai bahasosi daban-daban kan cewa misali ita kan kanta nasara ɗin, me ake nufi da nasara?
Na'am. Ya ake samu? Mhm. Na'am. To.
Shi wani nasara wani lokaci zai zamanto nasara ne na zahiri wanda ake gani.
Na'am.
Wani lokaci nasara kuma zai kasance a yawa.
Na ganin cewa an kori kafirai sun abin nan sun haura katanga da gudu.
Eh, shi ne ko kuma an kashe su shi ne ko an kashe su ko.
Eh. Mhm. Ko an eh.
Saboda haka abin da mutane suke gani zahiri.
Mhm, mhm.
Kowanne da ainihin watan awamil ɗin shi da kuma asbab ɗin shi.
Na'am.
Misali wasu sun ɗauka kan cewa saboda su musulmi ne, saboda haka su bayan da za a yi zamanto an taɓar da su lokacin komawa da maƙiya.
To sai Allah ya ba su nasara. Na'am. Ah, eh, an fito filin daga ga waɗanda.
Shi ne. Kaga yanzu ko wasu da yawa suna da irin wannan tunanin kan cewa misali mutum in dai malami ne na addini to bai taɓuwa ko bai buguwa misali, ko kuma ya akai misali abu kaza ya same shi.
Bai taɓa. Akramakallah. To eh na'am. Eh.
Halura kamar suna ganin cewa shi kenan in ka ce kai musulmi ne kuma ka ce kai na Allah ne, to shi bai kamata a ce wani abu ya same ka ba.
Mhm, mhm. Na'am.
Kamata ya kai kawai duk abin da kai shine komi yana rinƙa zuwa kawai taɓus taɓus, komi na taya daidai ba wani matsala.
Wato ba jarraba kanka kenan. Mhm, mhm.
Haka suka ɗauka.
Mhm, mhm.
Suna kuskure.
To ga wata ma.
Alhali Allah Subhanahu wa ta'ala yanda yana da sunnoni wanda suke kira as-sunanul ilahiyya.
Na'am.
Wannan sunnoni suna iya kasancewa sunnoni na tarihi, suna iya kasancewa sunnoni na mujtama, suna iya kasancewa sunnoni na yaƙi da abin da ya kama da hakan.
Mhm. Na'am. Na'am.
Shi yaƙi wani lokaci ana tunanin misali cewa yana buƙatan tanadi na runduna ƙwararra wanda take da yawa kuma take da tanadi.
To. Na'am. Na'am. To.
Wasu suna ganin wannan shine mi'yar al-wahid wanda shine kawai zai kai ga nasara. Kamar da wasu suke tunkawan cewa misali su ne suke da ainihin watan mafi ƙarfin runduna.
Mhm. Runduna. To.
Kamar Shahidul Qa'id Quddisa Sirruhu ya ma wannan shaitani na America Trump raddi lokacin da yake da'awan cewa su suna da mafi ƙarfin runduna na yaƙi.
Mhm. Mhm. Eh. Mhm. Eh. Eh, ba mai iya kauda ta.
Halura wanda wani ba zai, shi yake cewa to zai iya kasancewa mutum ya yi tanadin runduna kuma mafi ƙarfi kuma ya zamanto kuma wannan rundunan ta taɓe ba ta ci nasara ba a yaƙi.
Mhm. Allahu.
Saboda akwai kuma wasu awamil wanda su ba su sani ba.
Mm. Wato akwai wasu asbab.
Shi akwai wasu asbab wanda ba su sani ba.
Mhm. Na'am, wasu dalilai. Mhm.
Kan misali bayanin Allah Subhanahu wa ta'ala ke cewa kam min fi'atin qalilatin galabat fi'atan kasira bi iznillah.
Litin galabat fi'atan ƙwarai. Mhm, mhm. Mhm.
To ka misali wani ya ɗauka kan cewa harkan yawa ne.
Eh, ƙwarai.
Halura yanzu misali sai ka ga misali a tarihi misali majmu'a ‘yan kaɗan kuma sun yi galaba.
Kuma sai a ga a tarihi ba haka nan ba ne. 'Yan kaɗan. Mhm. A kan rundunar.
Ka duba misali ko yaƙin Badar duka-duka musulmi su nawa ne.
Ƙwarai. Sosai. Ƙwarai haka yake.
To saboda haka dole ya zamanto kenan mutum ya yi tunanin kan cewa shine ba lalle ba ne a ko da yaushe tanadi shine kuma amil na ƙarshe kuma wanda yake ƙwara ɗaya rak wanda shine kawai zai iya ba da nasara.
Wato akwai wani sirri kenan ga ta malam. Mi'yari kawai.
A ba haka ba ne.
Na'am.
Nasara tana gurin Allah Subhanahu wa ta'ala.
To.
Wa man nasru illa min indillahi al-azizul Hakim.
Eh, ƙwarai haka yake. Mhm.
Saboda haka Allah Subhanahu wa ta'ala, amma da Allah ta'ala da kanshi ya ce wa iddu mastata'tum min quwwa.
Lahum mastata'tum min quwwatin wa min.
To saboda haka shi ku yi tanadi.
To Wannan umarni ne kenan.
Kenan don kun ce yawa, don kun ce ku musulmi ne, kakku kuma Allah yana tare da ku ba shakka, kuma Allah yana tare da gaskiya ba shakka, kuma Allah ya alƙawarin zai ba da nasara ba shakka, amma kuma shine ya ce ku tanadi.
Eh. Eh. Mhm. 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 Allahu akbar.
Kenan ya zamanto kuna da rauni wurin tanadi, to lalle yana iya zamanto shi ne
Eh. Wato ta yi makaman ku su sun wuce na shekaru akramakallah baya ne.
to sai zamanto kenan shine ko kuma misali ba za ku bi ƙa'idodin yaƙi ba.
Mhm.
Su kuma wannan sunnoni ne wanda yake na yaƙi, dole a yi iltizami da su.
Eh. Duk a kiyaye. Na'am.
To wannan ko koma wane ne yake jagoranci a kanku, kuna iya ku kasa samun nasara.
Ah.
Kamar misali abin nan kauce ma umarni na manzo sallallahu alaihi wa sallam ranar yaƙin Uhud
Mhm. Sallallahu alaihi wasallam. Eh, ƙwarai. Eh, sosai haka yake ma. Da aka ce a Hausa ma a tsaya nan kar ku gusa.
ya sa yawa ka gani ba su iltizami ba.
Allah. Inna lillahi.
To wannan ƙarƙashin jagorancin annabi manzo ulul azm wanda kuma shi to amma saboda rashin iltizami da ƙanun da kuma hikimomi da dubaru na yaƙi ya sa musulmi sun yi tahammulin wannan hazima.
Ƙwarai, mai ittisali da Allah. Ƙwarai sosai. Khatamul anbiya. Akramakallah. Mhm. Da umarni. Inna lillahi. Inna lillahi. Ƙwarai. Musulmi sai zan ba samu nasara ba.
To shi yasa yana buƙatan kenan mutum ya san cewa akwai asbab na zahiri, akwai asbab kuma na ainihin watan batini.
Mhm. Mhm. To.
Kenan akwai imdad gaibi, akwai taimako na Allah subhanahu wa ta'ala, wanda wani lokaci ku kun ɗauka yawan ku ne zai iya
Allahu akbar. Eh. Ƙwarai ƙwarai. Eh. Ya zai sa a samu nasara ƙwarai.
ya fitar da ku, kuma amma da yawan ku kuma ba za ku ci nasara kamar yaƙin Hunain ahsantum kasratukum, ka gani, wanda zai zamanto kenan dole yana buƙatan ku riƙa nazarin kuma taimako na Allah subhanahu wa ta'ala a koda yaushe zamanto yana tare da kuma tanadin ku.
Mm. Wa yawma Hunain iz a'jabatkum kasratukum. Mhm. Mhm. Akramakallah, a nan kamar in mun ce haka ne, kamar Allah nan yana tausaya mutane duk da haka, tun da misali in an ce musulmi ne ba wai duka ba ne musulmin suke mai ake cewa kowa a ce ya gyara kai ne.
Shi ne don da haka nan. Na'am, shi ne
Amma Allah zai duba zukatan wasu ne nan za mu ci.
na'am, shi ne Allah subhanahu wa ta'ala kamar bayanin ku cewa manzo ya ce al-islam ya'lu wa la yu'la alayhi, kuma walan yaj'al Allahu,
Eh. Mhm. Ila alal mu'minina.
ka gani,
Walan yaj'al lahu kafi alal mu'minina sabila.
sabila.
Mhm.
To kaga Allah subhanahu wa ta'ala ba zai taɓa sallada maƙiya ba akan addinin shi, zamanto a ga bayan addinin shi.
To ayi ta tahiya kullum makiya su ne sama.
Ha, addinin Allah subhanahu wa ta'ala yana nan zai wanzu yawa.
Wa tilkal ayyamu kenan. Mhm.
Sai wani lokaci za ku zahiran kun samu nasara, batinan ba nasara ba ne. Wani lokaci haka misali, in ka ɗauki misali waƙan Karbala,
Mhm, mhm. Eh, ƙwarai.
Imam Hussein alaihi salam,
Eh. 61. Mhm.
zahirin wannan waƙan za ka iya misali an yi nasara a kan shi, an shahadantar da shi, an shahadantar da mabiyansa, an ribace iyalin shi, halura na zahiri, amma batinan ba a yi nasara kan shi ba.
Mm. Eh, na zahiri. Mhm. Eh, sosai. Inna lillahi. Eh. Mhm. Mm. Mm, ƙwarai.
Saboda ba a iya kawar da addinin Allah subhanahu wa ta'ala ba, wanda dan shi ne shi ya ba da ran shi.
Mhm, mhm. Ya ba da ranshi Allahu akbar. Ah, kenan nasara tana da janibobi daban-daban.
To wannan yawa, saboda haka wannan nasarorin kuma dole ya zamanto mutum ya tunanin su. Kamar yanzu da muke gani yanzu ma duniyan da muke ciki.
Mm. Mhm, mhm.
Yanzu misalin ka duba Hamas, shekara nawa ana yakan su.
Eh. Ana kusan shekara 3 ko 4.
Shine an kashe su yawa, yawa an kashe su, an yi rushe-rushe, an yi komi, amma kuma ba a iya raba su da wannan aƙidar ba ta muƙawama.
Ko da yake wanga dai na wanda ya ta tafiya ne, amma can baya an daɗe ana kafsa eh. Mhm, mhm. Mhm. Mm. Mhm. Eh, ƙwarai. Nan difa'i kariya ga ƙasarsu.
Shi ne ba za a iya kawar da wannan.
Mhm. Mhm, mhm.
Hakanan ko jamhuriyar musulunci ta Iran, Allah subhanahu wa ta'ala ya ayyada ta kuma ɗaukaka ta ya ba ta nasara.
Ga al'ummarsu. Mhm. Mhm. Ilahi amin. Mhm. Mhm.
Yanayin da ake ciki yanzu nafsu shai.
Eh, sosai.
Ko da misali shine ana ta ai kashe-kashe kamar uslubin kashe jagorori wanda suka ɗauka, an ka ɗauka kan cewa wannan shine nasara.
Shekara kusan 50 ana ta kullum a sai ana ta yaƙin ta za mu ci. Ƙwarai. Kwamandodi nawa da malaman make nukiliya, malamai masu rawan wanda san iyakarsu.
Misali sun kashe mutane masu tsada sosan gaske yawa, amma kuma ba shi yake nuhi ba sun ci nasara ne ba.
Bama bamai da sauransu. Mhm. Allahu akbar.
Saboda har yanzu jabaha ta muƙawama tana nan daram kuma ta tsaya ƙyam wurin difa'i ga addini da mutuncinta da 'yancinta, kuma shirye take ta sadaukar.
Sosai. Kuma abin yana nan eh na'am. Mhm. Mhm. Ƙwarai.
Saboda haka ba za a zamanto kenan an yi nasara a kansu.
Allahu akbar.
Saboda haka al'umma idan ta yi istiƙama ta tsaya ƙyam kuma ta fahimci abin da take yi shi kenan.
Mm. Mm.
Saboda haka nasara ba za ka ɗauke shi ba ko da yaushe akan abin da kake gani zahiri.
Dole yana buƙatan ka fahimci cewa yawwa, yawwa.
Akwai asbabu da yawa, dalilai ne.
To wannan shine. To shi yasa dun fahimta na addini yana taimaka mana mu fahimci waɗannan abubuwa, kuma bibiyan al'amura shi ma yana taimaka mana a ko da yaushe zamanto mun fahimci wannan abin.
Allah. Ah, garin wannan abu eh. Mhm, mhm. Na'am malam. Mhm.
To saboda haka mutum ya ɗauka kan cewa shi don yana musulmi ne, to saboda haka ba wani abu wanda zai same shi. Yana buƙatar ya zamanto shi yana kan daidai ne. Kuma Allah ta'ala zai iya jarrabe shi.
Eh.
Dama jarrabawa ta inda mutum baya tsammani ne.
Eh, ƙwarai haka yake.
Ba ka iya gane jarrabawan lokaci sai bayan ta wuce.
Mhm, mhm. Tunda ba faɗo maka za a yi ba rana kaza za ta zo.
Shi ne gane za. In ya zama haka bai zama jarrabawa ba, kuma ba za ka san daƙiƙan da mene za a jarrabe ka ba.
Akramakallah eh. Eh, sosai.
To saboda haka wannan akwai wannan bahasin dole ya zamanto a cikin rayuwa mutum ya fahimce shi kuma ya nazarin shi.
Malam, in dai haka nan ne kawai dai Allah dai yana tausaya mana ne za mu ci dai tunda
A sosan gaske akwai taimako na Allah Subhanahu wa ta'ala, akwai tausayinsa, akwai lutufinsa ga bayansa.
gaskiya. Da rahama kai eh.
Saboda haka wannan yake taimaka musu duk yanda ake ganin jarrabawa ta yi tsanani kuma su samu istiƙama su dake kuma a ƙarshe zamanto sun samu nasara.
Allah.
Amma fahimta na addini, kyakkyawan fahimta na addini shine yake gaba ga komai, ta yanda kenan zai kare mutum daga inhirafi.
Gaskiya. Mhm.
Sannan ɗabbaƙa shi abin da mutum ya fahimta na addini shi kuma ɗabbaƙa shi daidai yanda ake buƙata shine kuma zai ba da nata'ij wanda Allah Subhanahu wa ta'ala ya alƙawari.
Mhm. Eh. Allah. Na'am.
To saboda haka hakikatan wannan bahasi na ainihin watan
Addini da rayuwa wannan yana da gayan muhimmanci malam.
yana da muhimmanci sosan gaske. Kenan su wanda suke wannan ishkalin na cewa misali addini ba su ga amfanin shi ba misali ko kuma amfanin shi kaɗan ne, wanda suke kallon addini dama daga waje.
Mhm. Eh. Mhm. Eh.
Yana buƙatar mutum ya shigo cikin addini, ya fahimce shi, ya mai fahimta mai kyau kuma ya ɗabbaƙa shi ɗabbaƙawa wanda yake sahihi.
Wal iyazu. Kuma masu eh.
A wannan lokacin ya zo ya gani amfanin da addini yake da shi.
Mhm. Allah. A sharuɗɗan da aka faɗi ka ɗabbaƙa ka gani in baka samu nasara ba shine za ka ce ma Allah to ya aka yi haka.
Shi ne yawwa, to shi ne, shi ne.
Na'am.
Kaga misali wani zai iya zamanto a duniyar mu na yau misali mutum ya zamanto likita ne ƙwararre kuma ya yi tashkisin rashin lahiyar mutum kuma ya ce masa ya siya magani kaza.
Mm. Mhm. Eh, ƙwarai.
In wurin saye mutum ya tafi ya siya wani magani wanda ba shi ne ba.
Eh, sosai haka. Kaga eh.
Ko kuma ya siyo maganin amma ya zo bai ɗabbaƙa shi ba yanda shi ko ya ƙi sha.
Ya ko ya ƙi sha ma. An ce ya sha biyu sai ya zama ya sha ɗaya ɗaya ɗaya.
Kenan bayan za a ga natija shi ne yawwa.
Mhm. Ko ma ya ajiye.
To wannan shi ne yana buƙatar ya zamanto mun fahimci addinin fahimta mai kyau kuma mun ɗabbaƙa shi sahihin tatbiki.
Akramakallah. Mm.
Wannan shi ne zai ba da don wannan nata'ij kuma wannan shi ne ta nan mutum zai ga amfanin addini a rayuwa kuma ta nan zai gaskata kan cewa shi wannan addinin ba ƙirƙiran ɗan adam ba ne.
Taimakon Allah zai zo. Na'am. Eh, kamar yadda wasu suke da.
Saƙo ne daga Allah Subhanahu wa ta'ala kamar da suka ɗauka kan cewa saboda biyan buƙatan wannan. Na'am, da yawa sun yi istiglalin addini kuma ba su gushe ba suna yi kuma addini dama za a samu wanda za su yi su'ul istifada da shi.
Mm. Mm. Wato masu ci da addini za mu ci.
Shi ne masu ci da addini ko wanda za su yi amfani da addini cikin maslahansu.
Mhm. Inna lillahi.
Wannan ba za a rasa ba dama. Ko ina ana samu.
La hawla akwai haɗari. Mhm.
Sawa'an cikin addinai wanda aka harrafa ne kuma cikin addinin musulunci ne don ana samun wannan.
Mhm. Na'am. Mhm, mhm.
To saboda haka zai zamanto akwai wannan yana buƙatar mutum ya zamanto ya sa hankalin shi ne a cikin kowane al'amari kuma ya zamanto ya yi addini akan asasin ilimi.
Mhm. Na'am.
Saboda mutane suna wane ne ake amfana da shi ake istiglalin shi wanda yake da jahilci.
Eh, wanda ke eh sosai in ka sani ai ka ga
Shi ne. In duk abin da mutum bai sani ba ana istiglalin shi. Zamanto ko da yana son abu ya zamanto an ba shi wani abu wanda ba shi ne ba.
sosai haka yake. Wato ana iya damfarar shi kenan.
Shi ne ana iya damfara cikin addini.
Inna lillahi
Wannan kun samu kalman daƙiƙan kamar da ko a kasuwa idan baka san jinsi baka san kaya ba cikin sauƙi ana iya baka kayan da ba shi kake so ba.
Allah gafarta malam. Mhm. Eh, in baka san kaya eh sosai. Inna sai bayan kwana biyu duk abin da ka zo.
Shi ne ta bayyana ba haka ba ne.
Inna
To shi yasa cikin addini wannan abin yana da haɗari sosan gaske saboda addini shi misali in cikin kasuwanci ne iyakar shi nan duniya manafi ɗin da za ka samu ciki in ka amfani da shi cikin shi ne.
eh. Mhm, mhm. Eh, kana iya komawa ka ce wataƙila ka samu sauƙi.
Amma cikin addini in ya zamanto wani ya ɓata maka cikin addini ko ya damfare ka cikin addini, rayuwanka ne na hal abada ya ɓata maka.
Inna lillahi. La hawla wala quwwata akwai haɗari.
To shi yana buƙatar duka sosan gaske. Kada ya zamanto mutum ya rufe addinin shi, idanuwan shi saboda yana son addini sai ya zamanto ya ji ya karɓi kowane abu da unwanin cewa wannan abin addini ne alhali ba haka ɗin ba ne.
Mm. Eh. Mm. Ba tare eh.
Kaga misali komi duk abin da za ka yi zamanto kana yi ne saboda kana yin bincike a kan shi.
Na'am. Mm.
Misali in za ka shiga wata aƙida ne ko za ka shiga wata mazhaba ne, me yasa kake son ka shiga?
Eh. Mhm.
Eh, ƙwarai akwai buƙatar a bincike.
Ana buƙatan a san wannan. Me abin da ya ingiza ka zuwa shiga cikinta?
Mm, sosai. Ƙwarai. Mhm, mhm, mhm. Ƙwarai.
Kana buƙatan ka yi bincike.
Mhm.
Sannan kuma yana buƙatan ya zamanto kenan hakikatan da gaske kake tsakaninka da Allah kuma kana neman shari'a ne.
Ka gamsu ka samu adilla masu ƙwarara.
Shi ne.
Mhm.
In ba haka nan ba zai zamanto kenan kana in kamar yanzu muka ɗauka cewa mafi yawan mutane suna ga shiga cikin aƙida kaza saboda haka kai ma ka shiga.
Ah, yayi kenan.
Kana iya ka bayyana cikin wanda yake cikin ɓata.
Inna lillahi. In an bar yayi kenan sai kai ma sai ka tsaya wal iyazu billah.
Shi ne. Ka gani? Ko kuma mafi yawan mutane ga abin da suke yi saboda haka kai ma shi ne za ka tai kai. To ba ka san me yasa kenan kake yin wannan abun ba.
Mm,
Ina buƙatar ya zamanto kana da dalili ne ƙwaƙƙwara wanda ya sa kake bincike kan abu ko kuma kake son ka san shi kuma za ka yi iltizami da shi bayan ka san shi.
na'am.
To shi sa muna da aiki sosan gaske musamman a wannan zamanin da shubuhohi suka yi yawa kuma ishkalat suka yi yawa kan asalin ma addini ɗin.
Gata malam akwai haɗari. Mhm. Eh. Inna lillahi.
Masu wanda suke yaɗa ilhadi.
Musamman masu mustashriqun ɗin ga malam.
Shi ne suna
Wasu kamar misali daga cikin ishkalan da suke yi suna kawo cewa wal iyaz billah wai manzo sallallahu alaihi wasallam kamar ya zo ne don kishin Laraba saboda su Laraba wannan lokaci wai wasan daula mai ƙarfi.
na'am.
To shi yasa saboda wannan kishin ne ya zo da wanga nizami na musulmi.
Ka gani?
To irin wannan abu eh kaga
Shi ne kamar yanzu za su yi ƙoƙarin yaɗa yanda mutane suke kishin ƙasashensu ko suke kishin ƙabilunsu.
yau eh yau eh kamar haka nan ne wal iyaz billah.
Sai ya zamanto kamar irin wannan ne.
Mm,
To ka gani? Su abin da suke su dama wanda ke kallon addini daga waje to mafi yawansu galiban ba su ma addini insafi.
mm. La hawla.
Saboda kowane abu yana buƙatar ya zamanto ka san shi ne lokacin kai masa hukunci.
Ƙwarai. Wurin ahalinsa kuma
Shi yasa me yasa addini ya hana mu zato, mummunan zato?
Eh ƙwarai ƙwarai sosai.
Kuma ba ka iya ka rattaba asara akan ainihin watan asasin kana zaton abu kaza.
Inna eh gaskiya.
Sai ka kai ga ilimi, sai ka kai ga yaƙini akan shi.
Eh eh ƙini sosai haka gashi.
Shi ne. To shi ne.
Ko hukunci ma ai kaga ba a ɗora sai an samu tabbaci.
To haka za su kalli manzo sallallahu alaihi wa sallam sai su zamanto sun fassara shi akan asasan su tunaninsu.
Wal iyaz billah. Eh ƙwarai.
Ba tare da sun kusanci abin da ya zo da shi ba, sun saurare shi, sun yi muwajahan shi, sun nemi su san shi hakikatan.
Mm, mhm. Ƙwarai. Sosai.
Kamar wani lokaci daƙiƙa abin da muke fuskanta ko a cikin al'amarin shi'anci ko al'amarin mazhaba na Ahlul Bait alaihimus salam.
Mhm. Mujtama. Eh. Mm. Mhm, mhm, mhm.
Da yawa daga cikin waɗanda ake magana da su ba wai suna son su saurare ka ba ne kuma su fahimci me kake cewa.
Mhm. Ah eh suna so su ce wane ya ce kan kaza haka kuke.
Shine. Shine dama kawai shi yana ɗauke da wani tunani kuma yana son kawai ya ga wannan tunanin ɗin ya tabbata lokacin da zai haɗu da kai ko zai saurare ka ya ce dama an gaya masa.
An samu wani abu da ƙwaƙwalwar shi. Allah. Ah eh sosai.
Amma abin da ya kamace shi shine ya zamanto ya saurare ka kuma yana sauraron ka ne don ya san hakikatan me kake son ka ce.
Na'am eh. Mm.
Da yawa daga cikin saɓanin da mutane suke samu
Wasu ma ana cewa ka a haɗa baki kuma daga har sauraron ma wal iyazu billah.
to su hana.
Ana jin tsoron ka kenan kaga abun.
Ka gani? Su kamar mushrikai su kan kansu suna la tasma'u.
Li hadha alqur'ani wal gaw fihi.
Ka gani? Sun hana a saurara saboda suna ja'alu asabi'ahum fi azani.
Ka a ma haɗa baki da kai. Inna lillahi. Ah akar mukalla wannan gashi farkon saukan musulunci ne amma gashi wal iyazu billah har yanzu ana istifada shi cikin musulunci.
Wannan usulubin sa. Ka gani? Shine. To in baka saurari mutum ba, saurara na kana son ka fahimce shi, ta yaya za ka fahimce shi?
Mhm. Gaskiya. Inna lillahi.
Da yawa daga cikin ikhtilafat ɗinmu na yau da kullum sakamakon ai ba mu sauraron juna ne.
Ah. Eh da su. Eh ƙwarai haka yake.
Asasan wani ba a ma fahimci menene fikirar da yake son sai ya zamanto an hukunta shi.
Wani ma bai taɓa ganin ma wani ɗan aƙida kaza ne bai taɓa gani ba amma an riga an ɓata mai.
Shine. To ka ga ko yanzu irin amaliya na zamantakewa na yau da kullum tsakanin wanda mutanen da suke aiki wuri guda ko tsakanin iyalai ko abin da ai saboda rashin ba a tattauna kuma ba a sauraron juna don ya zamanto an fahimci me mutum yake son ya gaya.
Eh. Mhm. Eh. Ba juna. Allah eh.
Sai ya zamanto kawai mutum ya fassara ka akan asasan shi tunanin da yake yi.
Ko ka ganin wurin abun nan me ake cewa ɓata suna da kamfen zai yi aiki.
Dole za a samu matsala. Shi ne. To saboda haka su wayanda suka karanci manzo sallallahu alaihi wasallam daga kusa, ma'ana suka kusance shi, saƙon shi, suka yi insafi kuma suka yi amfani da hankalinsu.
Alaihi salam. Mhm. Mm. Mm.
Sun fahimci wannan saƙon kuma da yawa daga cikinsu sun musulunta.
Mhm. Allahu akbar. Na'am.
Amma wanda yake ganin dama shi kawai ya riga ya ɗauki sai ya kalli saƙon daga waje kuma ya fassara shi.
An ce mai shi kaza ne. Eh.
Kuma yana ƙoƙarin ya ga cewa to kawai abun nan saƙon ba ma daga Allah ba ne. To ba inda zai fahimce shi.
Inna lillahi.
To galiban kuma abin da suke faɗiwa shine
Tun da duk lokacin da aka saukar da wata aya ko aka yi wani bayani zai ce wannan abu sihiri ne ko kuma dabaru ne aka zo aka yi.
yawa. To ka gani. Yanzu da yawa suna ƙoƙarin yaɗa irin wannan tunanin ko a cikin 'yan Afirka.
Wal iyazu billah. Mm.
Da unwan misali Afirkanci, kawo mutum ya cewa shi ba Afirka ne, musamman ɓangaren baƙar fata.
Mhm. Eh.
Saboda haka shi yana ganin cewa ya kamata ya koma ma asalin shi ne.
To.
Wanda kuma misali shi ma kan kanshi wani babban magana, ina ne asalin shi, ta yaya, menene misdaƙin asalin shi? Shi wannan bahasi ne gashi nan yana da yalwa sosan gaske.
Ya koma asalin shi.
To yanzu ba ma maganan misali kamar ana ganin in shi yana yin addinin Musulunci ne, kamar cewa addinin wasu ne yake yi.
Ya tuma. Eh, ƙwarai.
Halura. Ya zamanto kawai ana ƙoƙarin a harraka shi, ai shine a sama wani tunani irin na ƙabilanci ko na bambancin fata na.
Inna lillahi. A yi istiglali ko a hana a yi mayani a sadde shi. Mhm. Na'am, Malam Affa. Ana ce akwai wani malami sama layi. Salamun alaikum wa rahmatullah.
Na sami magana Abubakar Habibu Haruna Kabara.
Barkanmu da wannan lokaci, da fatan kuna lafiya, da wa muke tare?
Kana tare da Abubakar Habibu Haruna Kabara Alƙadiri.
Ko Malam Abubakar, muna maka maraba da shigowa cikin wannan fili. Bismillah.
Wallahi to na ce yayi kira ne ma malamin fatan alkhairi, kuma in na shigo na da tsabo.
Mhm.
Ban san akan me ake tattaunawa ba.
To muna magana ne akan addini da rayuwa.
Eh, ƙwarai kuwa. Ina mun ji rayuwa da an fuskanta. Addini dai ma'aikin Allah ya gama gaya mana ya cewa za mu bi.
Mhm.
Hello?
Alo, muna jin ka.
Na ce ma'aikin Allah ya gama gaya mana ga wanda mu ba ranar hajjin ban kwana.
Mhm. Mhm, mhm.
Rayuwa kuma mutum ya karkare addinin sai ya riƙe imani da gaskiya. Shi ne.
Mm. Na'am.
To shi abin da nake
Mutum sai ya san addini ne zai rayu ko da ya ne abu?
A cikin rayuwa za ka samu addini.
Na'am.
Sai da addini za ka samu rayuwa.
Mhm.
In babu addini ba za ka samu rayuwa ba.
Na'am. Wato yadda za a rayu ɗin.
To shi ne abin da.
Mhm.
Na'am?
Wato yadda mutum zai gudanar da rayuwa ɗin shi tare da addini ɗin.
Ƙwarai kuwa, za mu dole sai ka fa sani a ka kira.
Na'am.
Ya Allah, to kiran da shi da alama ya yi. To malam gamma gashi lokacin ya yi halin sana'an ba san me za ku ce ba a ƙarshe.
Kaman na'am. To a taƙaice kamar shi yanzu bayanin da yake kan cewa dole idan mutum ya san addinin shi lokacin zai zamanto kenan rayuwa tana da ma'ana. Kuma hakikatan haka ne.
Mhm, mhm.
Kuma abin da muke kira gare shi kenan, mutum ya san addinin shi.
Ahsant. Mhm, mhm. Ahsant.
Yana ganin kan cewa Manzo Sallallahu Alaihi Wasallam ya riga ya bayyana wane ne ya kamata.
Na'am. Wa alaihi salam. Mhm, mhm.
Duk wannan duk cikin sanin addini ɗin ne.
Ƙwarai, ahsanta.
Kenan abin da ya rage shi ne zamanto mutum ya ɗabbaka domin ganin wannan nata'ijikan sun haƙaƙa na ainihin watan amfanin da ake samu cikin addini na duniya da na lahira.
Allah, ahsanta malam. Ahsanta. Mhm. Ilahi amin.
Fatan mu Allah Subhanahu wa ta'ala ya tabbatar da mu kan addininsa kuma ya haɗa kan musulmi.
Ilahi amin malam. Muna godiya ƙwarai sosai. Abin da faɗi wai an ce abin da yawa wai mutuwa ta zo kasuwa.
Shi ne sosai haka ne.
Akan makalla. To muna godiya ƙwarai sosai.
Allah ta'ala ya ba mu tawfiki kuma Allah ya taimake jabaha ta muƙawama ba da nasara akan maƙiya.
Can ilahi amin. Malam muna godiya sosai. Amin amin. Amin amin. Allah ya mana tawfiki baki ɗaya.
Insha Allah.
Malam muna godiya ƙwarai sosai da wannan lokaci naku da muka karɓa.
Insha Allah muna godiya.
Da fatan Allah ya kai malam gida lafiya.
Ahsantum. Tare da ku insha Allah.
Insha Allah. To masu kallo, sakamakon lokacin da aka fidda mashi wannan fili, a nan za mu dasa aya kuma muna fatan za ku tarbe mu a zamammaki na gaba insha Allah. A madadin da na gabatar Abdullahi Yusuf da kuma shi babban baƙonmu muke cewa wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.